Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, tare da mu kuma akwai wannan babban malamin da ake kiran shi Sheikh Yakubu Sahibu Raddi. Wannan bawan Allah, wato Ubangiji ya bashi wani system. Shi sistemin shi nan, in ya ji ana batun iyaye manzan Allah, wato ko bacci yake yi, da ya ji wannan magana yana farkawa ne, yana tashiwa da ya ji maganan nan. Me yasa? Shi yake wa abin da ya sa ni wai wa'annan mutanen nan suna da misunderstood, an ki fahimtansu, an ki gane wasu wane ne, alhali wai ga karatun nan kuma karara. Sai abin na bashi mamaki. Ya ce kuma wai hakki ne duk lokacin da abin bai fito yadda ya kamata ya fito ba, dole ne su zo su tofa albarkacin bakinsu domin su gyara ko su ajiye maganan da yake na gaske game da wato dattijan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana mahaifiyan shi da mahaifin shi, wato Saidi, kuma ce Saidi Abdullah da Sayyada Amina, su guda biyun ga. Ba da bata lokaci ba, za mu je mu yi ma Sheikh Yakubu Sahibu Raddi sallama na musulunci. Muna ce mai salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh Sahibu Raddi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato Sheikh Sahibu Raddi, hafizakallah, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
To muna muku fatan haka, dakta, kuma Allah ya tsare ku ya ƙara muku lafiya.
Amin ya Allah. Sheikh, abin da ya kawo mu kowa ya sani, ka kuma ka sani. Kuma batun dattijan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato jiya mutane sun samu sanarwa kamar yau za zo a yi wannan tattaunawa. Sa'an nan kuma kusan ƙarfe 8:30 aka yi alkawali. Amma a Sheikh, kai ka shirya tun wannan lokacin, amma mu muka samu wani unexpected delay ta ɓangaren mu, shi ya kawo jinkiri, ba mu samu mun zo da wuri ba har wannan lokacin. Gashi sa muna ba masu sauraro haƙuri, muna ba ka kuma haƙuri da kai haƙuri har wannan lokaci da Allah ya sa za zo a ci gaba da bayanat. Ba da bata lokaci ba, Sheikh Sahibu Raddi, within the next 30 minutes muna jin presentation kan wato su wane ne dattijan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, menene kuma matsayinsu. In ka gama mun biyo da tambaye. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وعلى كل من تمسك به وبهديه وبذيله من الصحب والتابعين بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Bayan haka, ɗaukacin al'umma waɗanda suke tare da mu a wannan kafa mai albarka ta Kibla FM, ina muku sallama irin ta addini: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda aka ji sanarwa ta gabata a jiya da kuma shimfiɗa da Dr. Fuad Umar yanzu ya gabatar da ita kan wannan batu da za mu ɗan yi tsokaci a kai na mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato batu ne ba baƙo ba a wajenmu, kuma dukkanin wanda ke rayuwa a cikin wannan ƙasa a 'yan wannan kwanakin ya san irin al'amuran da suka taso na bigirar wasu waɗanda suke amsa sunan musulunci na ƙoƙarinsu cikin tabbatar da wato mummunar makoma da matsayi ga mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farin uba Sayyidina Abdullahi da kuma farar uwa na Amina ‘yar Wahab, da kalmomin da ba a taɓa jin su ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dogaro da wasu riwayoyi guda biyu waɗanda suke yasassu, kamar yadda na faɗa a shekarar baya a wannan kafa.
Yau ma ina maimaitawa, riwayoyi yasassu wanda bayani na nan tafa kan cikin wato Sahihu Muslim, riwayar Anas dan Malik ta "Inna abi wa abaka finnar", da riwayar Abu Huraira ta faɗinsa cewa annabi ya ce: "Ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya azalli, wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li." To a yau a dangane da tasowar wannan annoba, dama an ce duk lokacin da ciwo ya sabunta to dole magani shi ma ya sabunta. Wannan gabatarwa ta yau, in lokaci ya ba da dama, ga abin da nke so in bijirar kamar haka. Na farko shine bijirar da waɗannan nassoshi da kuma ƙoƙarin taskace inda jayayya take a tsakaninmu da masu ƙoƙarin tabbatar da wannan mummunar matsaya ga mahaifin manzon Allah, musamman na kwanakin nan wanda yake cewa wal iyazu billahi mahaifin annabi, ko da ke shi ba ma ke cewa babu dai wato takarimi da ihtirami cikin mu'amalar da yake yi na ambatar sunan iyaye da kuma mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kafiri ne mahaifin shugaba wal iyazu billah, da kuma da'awar cewa mahaifiyar annabi wal iyazu billah shi kafira ce, wanda in za a bashi makullin aljanna ba zai iya zuwa da wurin ba a inda manzon Allah ko nassin na ƙarya ne. To wannan shine abu na farko, ardun nususi wa muhawalatu tahriri mahallin niza'i. Na biyu, tabbatarwa da duniya tahrijun nabi sallallahu alaihi wasallam wa idayatuhu muhbidun lil hasanat. Urusta wa manzon Allah da cutar da manzon Allah da irin miyagun kalmomin da a yau muke ji ana gaya manzon Allah da sunan ingancin riwaya da fakewa da babin tauhidi, to fa duk mai yin wannan ya sani cewa ya shiga cikin wani gwalalo da kwazazzaban da zai sarayar da dukkanin aikin ayyukansa kyawawa ko da Ubangiji ya karɓe su. Dangane da kishin manzon Allah, a kishin Allah akan manzon Allah da mahaifan annabi. Abu na gaba shine ƙoƙarin tabbatar da cewa isbatu riwayatai Anas wa Abi Huraira mujarradu nailin minan nabi wa shahwatin la laysa ghayr. Ƙoƙarin tabbatar da wannan riwaya cewa inna abi wa abaka, cewa mahaifin annabi ake magana a kansa, da batun cewa annabi ya je ya roƙi Allah akan ya masa izini ya roƙa mahaifiyarsa gafara, Allah ya ƙi. Waɗannan riwayoyi wanda har a yau da su ne aka dogara wajen kafirta mahaifan manzon Allah, duk wanda yake ƙoƙarin tabbatar da su a yau, musamman wanda suke cewa su suna da awar sunna ko suna da awar wahabiyanci ko izala ko ɗan izasa hal hadis, wallahi ina tabbatar wa duniya kuma ta kanta zan fara, ba abin da ke cikin wannan yunƙuri nasu illa ƙoƙarin ƙurusta annabi, cutar da manzon Allah da sha'awa. Kawai sha'awa ce ta a cutar da annabi, a ƙurusta manzon Allah, amma babu wani abu na fiƙihu a ciki, babu wani abu na amfani cikin yaɗa wannan illa cutar da manzon Allah. Idan kuma mutum na da awar cewa hadisi ne ya inganta shi isa ya faɗa, to zan zo in bashi bashi a ajihunsa da wannan zan karya abin da ake cewa min jaibika adinuka, in baka bashi a ajihunka. Zan karanta riwayoyi waɗanda a yau sun inganta a Bukhari da Muslim, kuma da tabbatarwar waƙi da shaidar mu'asaran wannan waƙa'i'u ɗin, amma a yau ba ma jin ɗaya daga cikinsu ya bugi ƙirji wajen tabbatar da wannan. Kai balma sai rigima da kokawa da yarfe da kuce ga dukkanin wanda yake yunƙurin idar da wannan saƙon na manzon Allah a kan magautansa wanda annabi ya shahara wa duniya. Ba wannan da suke ƙoƙarin yaɗa ba, wanda ko kaɗan yunƙuri ne na Banu Umayya wajen ɓata annabi da ɓata haular manzon Allah da ɓata duk wanda ya hidimta manzon Allah da aibata shi a idon duniya da ɗauke rahamar annabi da jin kan annabi da tausayin annabi da ceton manzon Allah daga iyayensa da kuma haularsa da dukkanin waɗanda suka dafa masa. Wannan ke. Sannan abu na gaba ko nukta ta gaba da za ta biyo baya shine annaqdul ilmi lirriwayatain, wato warwara ta ilimi Da za ta biyo kan waɗannan riwayoyi, wanda zan takaitu da su saboda duk wasu riwayoyin ko da na kawo waɗanda suke kama da waɗannan, to dai waɗannan biyun suna cike da duk abin da za a nema na wato lafuza da ma'ana. Su ma ma'ana sun wadatar, sun wakilci dukkanin sauran, kuma musamman masu irin wannan da'awa su ma suna takaitawa akan wannan riwayoyi guda biyu da ke cikin Sahihu Muslim. To zan zo in warware su. Na farko, ɗauko wannan riwayoyi da ɗora su a bisa sharaɗin manzon Allah. Shin sun cika sharaɗin manzon Allah? Da akwai sharuɗin da manzon Allah ya bayar na karɓar hadisi, wanda malamai su suka rawaito, suka inganta, kuma ya inganta da shaidar Alƙur'ani. To shin waɗannan riwayoyi sun tsallake wannan sharuɗa da manzon Allah ya shimfiɗa? Na farko kenan. Na biyu, zan tabbatar wa duniya saɓawar waɗannan riwayoyi ga ƙawa'idu na su ma'abota wannan fanni na ilimin hadisi. Ina nufin malaman jar'i da ta'adili ko kuma malaman mustalahul hadis, cewa ƙa'idojin da suka shimfiɗa na karɓa hadisi ko istidlali da hadisi, kwata-kwata waɗannan riwayoyi sun sauka daga wannan ƙa'idojin nasu da sharuɗin da suka shimfiɗa. Don haka a yau idan mutum da sunan da'awar ilimi ko sanin sunna yana yaɗa waɗannan riwayoyi, ba abin da yake ƙoƙarin sai faɗan abin da kawai yake ransa a haƙƙin manzon Allah ko iyayen manzon Allah, kawai cutar da manzon Allah ne sirfa. Ba wani abu na ilimi, babu wani abu na sunna, ba wani fiqh illa rusa manzon Allah da nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tausayi ba ne, ba jin kai ba ne, kamar yadda Allah ya tabbatar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jin kan annabi sai da suka rawaito mana har karuwa sai da ya samu. Jin kan annabi sai da suka rawaito mana har bulala sai da ya samu, bulala ta ɗan aljanna, bulalar da zai dinga zankaɗar dokinsa inda za a ajiye ta katafaren wuri ne, ta yi daraja a aljanna. Amma na Amina da ta shayar da manzon Allah, ta ɗauki annabi wata 9 ta shayar da manzon Allah, ta jefa ta tafe tallahi an haka an ibadatul asnami Allah tuwaliha ma'al anami in saha ma ubsirtu fil manami fa anta mab'usun ila al anami asu fil hilli wa fil haram. Bata samu wannan ba. Dattijan manzon Allah mai ɗauke da wannan suna mai abin sha'awa, Abdullahi bawan Allah, shi ma bai samu wannan abin da hatta bulalar dokin ɗan aljanna za ta samu ba. Za mu yi wannan bayani. Sannan akwai shi kansa rawin. Misali idan muka ɗauko Abu Hurairah, arrawil a'la na wannan riwaya ta batun ziyara, duk da cewa a shekara da ta gabata, ko in ce biyu, lokacin da muke bugawa da Dr. Idris Abdulaziz, na kawo fusakun ta'arudi da gabza karo tsakanin batun muddar ko lokacin da ko ta'ayinin lokacin da aka ce annabi yayi wannan ziyara. Na kawo hadisai wanda lokaci ba zan ci gaba da kawo su. Riwaya da ta tabbata cewa an yi wannan ziyarar ne a shekarar 6 bayan hijira, wato shekarar sulhul hudaybiyya kenan, da wacce ta ce a'a a shekara ta 9 ne, shekarar wato da ake kira amu Fathu Makka. Wasu sun ce a wannan lokacin. A da mariwa da take kawai annabi yana zaune ne a Madina, ya ce bismillah a tashi a tafi ziyara, aka shiga Baqi'u Algarqad, ita ce dai gade makabarta dai a Madina, a nan aka shiga, aka ce aka ga manzon Allah ya je bakin kabari yana kuka, aka tambaye shi ya ce ai kabarin mahaifiyarsa ne, ya roki Allah akan yayi masa izinin roƙa mata gafara, ya hana. Gabza karo ne fanfara mimi wanda a da ba a iya tabbatar da shi ba, ba na tunanin yau akwai da zai bugi ƙirji wajen tabbatar ko wajen haɗa ko ɗauke abin da suke kira dar'ut ta'arudi, ɗauke wannan karan da yake ciki na waɗannan nasoshi na batun ziyara. To shi kansa Abu Hurairah ya rawaici wannan akan mahaifiyar manzon Allah. Ya kamata duniya ta san shi ne ya rawaita akan tashi mahaifiyar, wacce ya tabbatar da cewa wannan mahaifiyar tashi mushrika ce, ya tabbatar da cewa turfan zagin annabi take, tana cin mutuncin annabi, tana aibata annabi, wanda har ba ma zai iya faɗan muni ba na abin da take gaya annabi, amma a ƙarshe ya rarrashi annabi, ya roƙa masa Allah ita ya shiryar da ita, ya ce ya je ya same ta gida ta rufe, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Labari na nan cikin da isnadi cikin Siyaru A'lamin Nubala, na nan cikin Tariku Dimashki, na nan cikin Salafi Salih ta Muhammad Ismail, duk tana waɗannan wurare. Shiru, ta zo ta buɗe ƙofa, ai wanka na yi na janaba kuma na yi kalmar shahada. Wannan haka abin da aka yi ƙoƙari, suka yi ƙoƙarin rawaita wajen wanke mahaifiyar Abu Huraira, amma bil asabi shadid, dattijuwar manzon Allah ga irin abin da suke yaɗawa a kanta. To don haka yanzu kuma abu na ƙarshe wanda lokaci ya ba da dama za a yi shi, shine abin da in kira shi da inna wara al'akamati ma wara'a. Lalle a cikin tsakin da akwai tsakuwa. Me yake faruwa ɗan musulmi yake iya buga ƙirji wajen cin mutuncin mahaifan manzon Allah irin wannan? Lalle ba ilimi ba ne, lalle ba hujja ba ne, lalle ba sunna bace, a'a, kawai wani abu ne kamar yadda na faɗa na rai. In ba haka ba, mu auna, ai ga Abu Lahab, me aka faɗa, me aka rawaito, za mu zo kai. Duk da sun ce ai Bukhari ya rawaici hadisin ne mu'allakan a 5101, cewa an yi mafarki da shi wasu daga cikin ahalinsa, ya ka samu lahira, ba abin da na samu na alkhairi sai sharri kullum, banda dai cewa ana shayar da ni. Ya nuna tsakanin babban yatsansa da yatsansa wanda ake kira sababa, ai baham da sababa, ana shayar da shi ta da. Saboda me? Yace saboda ya yantar da Suwaiba, wacce a ta tsinci kanta cikin masu shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan an samu karuwa a cikin al'umma, a cikin dangi, yayi wannan yantarwar, ba wai dan an samu Muhammadu Rasulullah ko Nabiyullahi ko Rasulullahi ba. Dan ranar da annabi ya bayyana a Rasulullahi shine ya fara surfawa annabi zagin da sai da Allah ta'ala faɗe shi a cikin Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabma agna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ya ce sayasla naran zata lahab, wuta zai shiga mai falfali. Amma suka ce a'a, ga irin alkhairin da ake masa. Wasu ma suka ƙara wajen shaidi suka ce duk ranar Litinin ake masa wannan takhfifin, kamar yadda Alhafizu Dimashqi ya ka iza kana haza kafiran ja azamu wa tabbata da fil jahim mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada faman zanna bil abdi allazi dula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Ya kawo wannan, ya ce duk ma ranar Litinin ne. Wasu kuma suka ce a ai dan kaɗan ne, hasilin ma'ana abin iya abin da za a fahimta dan kaɗan ake ba. Ruwan da sun sani Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, wana da ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah qalu inna la harramahuma alal kafirin. Yan wuta haramun ne su sha wani abu na daɗi na aljanna ko wata itaciya ta aljanna. Amma suka ce shi Abu Lahab a khususiyar annabi za a masa wannan, tare da sun yadda ittifaƙan kafiri ne, kafirin mai cutar da annabi, har ma da nassi take shi kadai ne aka kama sunansa a cikin Qur'ani a matsayin kafiri mushriki na yankan shakku da yi gaba da gaba da cutar da manzon Allah, shi da matarsa Hammalatul Hadab. Amma duk suka take wannan suka ce ga abin da za a masa. Amma tambaye su da cijiyar manzon Allah sai a shi yayi an je an hana shi ma ya roƙa mata gafara. Fa sun manta sun yi baya ba zani. Allah ya haramta wa annabi tsayawa a kabarin kafiri. Haramun ne kabarin kafiri ko munafiki annabi ya tsaya, dan Allah ta yi a tauba wala taqum ala qabrihi la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. To ta yaya abin da Allah ya hana annabi, idan har mahaifiyarsa yanda wancan mutumin yake faɗa ne, ta yaya za a ci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya tsaya, amma kuma an hana shi ya roƙa mata gafara? To wannan su ne kanin labarai, duka ba su fita shimfiɗa ba a iya mintunan da suke gabana. To yanzu zan shiga nukɗa ta farko, shine tabbatar wa duniya, gabanin in kai kan naƙadin hadisai a ilmance, zan tabbatar wa duniya cewa duk wanda yake tabbatar da wannan riwayoyi, riwayar inna abiyu abaka finnar da riwayar ziyara, har aka dogara da su ake kafirta manzon Allah, cewa kawai sha'awa ce da san kawai a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Allah ce wallazina yu'zuna rasulullahi lahum azabun alim. Ya kamata musulmi ya gane, ko kyakkyawar kalma kace zaka yi a haƙƙin mahaifan annabi ko a haƙƙin manzon Allah, Ko kyakkyawar kalma ce ta tsarin da bai dace ba fa mutum zai hallaka kansa ne. Dan gashi abin da Allah ta'ala ke gaya mana a faɗinsa cikin suratul hujurati: la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ko ma mai Bukhari ya rawaita game da sababin saukar wannan ayar, delegate ne suka zo wajen manzon Allah na Banu Tamim. Sayyidina Abubakar ya ce a nan take, ya Rasulullahi, da ma ka shugabantar musu wane ka aqa'u. Shi kuma Umar ya ce, ina ma dai ya Rasulullahi ka shugabantar musu da al'aqra'u ɗan Habisu. Sai Sayyidina Abubakar ya ce Sayyidina Umar, abin kawai so kake ka saba ma aratta illa ki lafiya, ce a ma arattu kil. Daga nan dai me fata maraya nan suka yi cacar baki. Allah ya sauko da aciya, zan rusa aikinku. Ba fa da annabi suke cacar bakin ba, a junansu suke, a gaban annabi suke daga muryar da suke Allah ce, amma ya ce zai rusa aikinsu kuma ba su sani ba sai a lahira in sani. Shine Abu Mulaika yake cewa manyan nan guda biyu, yana nufin Sayyidina Abubakar da Umar, ya ce sun kusa su hallaka. Yana nan, tana nan riwaya cikin Bukhari. To idan za mu kwatanta da a yau abin da ake gaya manzon Allah da sunan ilimi, da sunan tauhidi, da sunan sunna, mutum baya tsoron shi ma Allah ta'ala ya wargaje aikinsa, ya hamɓarar da su baki ɗaya, ya ruɗuntsana su. To Allah ta'ala kyauta mana. To gashi kamar haka, idan mutum da gaske ki, me yasa ba mu ji suna tabbatar da waɗannan riwayoyin ba? Idan mutum ya tabbatar da riwayar finnari, ya ce mahaifin annabi ne, wal iyazu billah, to ai a cikin asahhu kitabin ba da kitabin lahi, in waccan a Muslim take, to ga wata a Bukhari. Allah ya sa Dr. Fuad ana jina. Ga ta a Bukhari.
Na'am. Bismillah.
Salamu alaikum.
Duniya na sauraron ka kai sayan Cable FM. Bismillah, Sheikh Sahibu Raddi. Na'am. Muna jinka. Wa alaikum salam, Sheikh Sahibu Raddi, ana jin mu? Na'am. Mu muna jin shi, mu muna jin shi. Ana jin mu.
Dakta baya kusa?
Muna jinka, muna jinka. Subhanallah. To ya samu wani break ne ta ɓangaren shi, za mu yi ƙoƙari ASAP ya zo ya ci gaba, domin yanzu ma dai shiga fawo. Yanzu ma dai shiga cikin bayanatin nan. Wai akwai ababai da dama cikin littafin hadisin guda-gudan, amma an ki nanata wannan, kuma suna nan kuma cikin littafin guda-gudan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna jin ka, Sheikh Sahibu Raddi, bismillah.
Yawa, na samu ɗan yankewa da yawa ko ku kaɗan ne in ɗora kawai?
A kaɗan ne, kaɗan ne, inda ka ce za ka so makarantawan wurin nan ne yanzu yanzu nan.
To alhamdulillah.
Na'am.
Yawwa, to gashi nan. Yawwa, idan waccan a Muslim take, to wannan kuma a yayar Muslim take, dan a Bukhari take, hadisi na 6567 a cikin Sahihul Bukhari, daga Abu Huraira, daga manzon Allah, ƙala annabi ya ce: baina ana qa'imun idza zumratun hatta idza arabtuhum kharaja rajulun min baini wa bainihim faqala halumma, faqultu aina? Qala ila an-nari wallahi. Qultu wa ma sha'anuhum? Qala innahum irtaddaw ba'daka ala adbarihim al-qahqara. Wannan riwaya ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa baina ana qa'imun, katsam ina tsaye a ranar tashin alkiyama, idza zurratu, sai in ga wani ayari da kunzumi an taho da shi, hatta idza arabtuhum, sai na gane su, sun gane ni, kharaja rajulun, dan zan karanta riwayar hatta idza arabtumuni wa arabtuhum din, eh, amma na ce idza arabtuhum, sai sanda har na gane su, kharaja rajulun min baini wa baini, sai wani mutum ya fito, dinga kula, ya sha makance tsakanina da su, ma'ana ya shiga tsakanina da su. Faƙala, sai ce da su halumma corona, ga su na gane su a gabana. Faƙultu, sai na ce da wannan mutum aina, ina kuma za su yi, gani ina za su tafi? Ƙala, sai wannan mutum ya ce da annabi ilan nari wallahi, ya ce wallahi wuta za su tafi. Waɗannan sahabban cikin fa sahabban annabi suke, har da rantsuwa mala'ika yana cewa ilan nari wallahi. Dakta, ana jin ta ko?
Ilan nari wallahi faɗa. Ga kuma mutum zai tabbatar da finnari ya ce mahaifin annabi, amma ba zai iya tabbatar da ilan nari ga sahabban annabi ba waɗanda ta tabbata su ne. Kai ko da babu ta'ayi ne, mutum ba zai iya faɗa ba, ba zai ce cikin togar yana jin kunya, yana jin nauyi saboda sunansu waɗanda suka zauna tare da annabi. To idan har mutum zai ji nauyin wannan, ya kuma ga dattijan manzon Allah, ya dattijar manzon Allah? Tare fa da cewa wannan ina ba da bashi ne a ajihunsa, da fa daman na sallamar da wa'ancan da kwata-kwata ma annabi faɗin inna abiyu a baka bai yi ta ba, bai yi ta. Sannan batun ziyara ma kwata-kwata babu maganar ziyara, saboda gabza karo ne wanda ba a warware shi ba har yau. Wannan ke. Sannan in ka koma cikin Bukhari 6582 daga Anas dan Malik cewa ya kala, ya ce annabi ya ce laidanna alayya unasun min ashabi al-hauda. Ga lafazi ya fito karara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai nasun min ashabi, ya ce wallahi akwai wasu tawaga ko mutane cikin sahabbaina da za su zo gare ni a tafkina, hatta arabtuhum, sai na gane su, ihtulujuduni, sai a baza masu daga gare ni. Fa aqulu, in ce ashabi, sahabbaina ne. Fa yaqulu, sai ya ce min shi wannan mutum da ya baza masu, la tadri ma hadasu ba alaka ya rasulullahi, ai rabu da su waɗannan, baka san irin tabarar da suka yi a bayanka na kirkire kirkire ba. Wannan fa gashi min ashabi al-hauda. In ka koma lafazin da ya zo a 749 a Bukhari, lafazin Abdullahi dan Mas'ud kenan, da lafazin ana faratukum alal haudi, ni ne magabacinku a haudi, ni zan riga ku zuwa tafina. La yurfa anna ilayya rijalun, za a ɗago min wasu mutane, minkum, cikin ku. Gashi annabi yana faɗa waɗanda yake ga ce cikin kun nan za a bujiro min da su, hatta idza ahwaitu li'unawilahum, sai na karkato na zuro hannuna zan kama su dan in tsame su, in cece su, in agaza musu, in fidda su daga cikin rintsi da matsatsi da wahala da kunci na irin wannan yinin na alkiyama. Iktulu juduni, sai a baza masu daga gare ni. Fa aqulu, sai in ce i rabbi ashabi, ai rabbi ashabi, ya ce ya Ubangiji sahabbaina ne. Ya ƙulu, sai ce la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san abin da suka kirkira a bayan ka ba ya rasulullah. Haka nan ka koma lafazi na 6588, lafazin Sahalu dan Sa'ad, inni faradukum alal haudi man marra alayya shariba, zan riga ku zuwa tafkina, duk wanda ya zo zai gilma da ni zai sha, wa man shariba lam yazma ba abadan, duk wanda ya sha ba zai ƙara kishirwa ba har abada. La yadanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni, akwai mutanen da za su zo min sai sun gan na gansu, sun gane ni na gane su, sun san ni na san su, inji annabi, sun gane ni na gane su, wane da wane da wane. Summa yuhalu baini wa bainahum, sai a sha makance tsakanina da su. Wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kenan dangane da wasu daga cikin sahabbansa. Wannan in ka faɗe ta sai a gobare, wayyo Allah, a zo za a yi wa'azin ƙasa, za a fasa kwai, ai ga su nan munafukai, yan shi'a ne, ai zagin sa. To amma ba ita wannan kai ka ce ba annabin ba ne ya faɗi ta. Alal aƙalla ma ai ayi 50-50. In ka ce waccan zuwa ta yi riwaya ce a ingantaccen littafi take, to wannan kuma a mafi inganci take. Amma ga abin da sakamakon faɗanta, abin da zai dawa mafaɗinta shine zagi da kuce da yarfi, shine kaɗai iya abin da za a iya. Ya kamata in mutum da gaske yake a jihi yana faɗan wannan, a jin mutum ya kafirta da cewa kulluhum udulu, ma dama akwai wanda annabi ya ce za a baza masu, ma dama annabi ya ce akwai waɗanda za su tafuta, babu yanda za a yi ko wanda zai tafuta ya zamto adali. Ya kamata su kafirta da ka'idar da aka kirkira ta kulluhum udul ko as-sahabatu kulluhum udul. Wannan ina faɗanta ne bisa tilasta, dan an ce la ta'anifa li itiyanil karim, babu laifi, babu abin kushe, babu abin aibu idan kaga mutum ya shiga ban ɗaki, dole ce ta sa ya shiga ban ɗaki. To wannan karatun da nke biya dole ce ta sa a biya, dan wani baya jin wani yare. Kasirun minan nasi ko la yasma'una illa lughatal himar, da yawa ba sa jin yare sai na jaki. Dole ne sai an saka Bulala tukunna mutum zai gane annabi ya faku. Amma in ba haka ba, inda gaske mutum yake wancan riwayoyi ne nan bai gansa ba, idansa makancewa. Idan idanka ya makance lokacin da aka fito aka nuna, dan me kake aibatawa, kake cewa an aibata sahabban manzon Allah? Waɗannan ba iyayen manzon Allah? Kai baka jin nauyi kana aibata mafi girman sahabbai? Wannan fa dattijan annabi ne, sunansa Abdullahi. Wannan fa mahaifiyar annabi ne, sunanta na Aminatu yar Wahabu, uwar musulunci. Wannan kenan. Sannan mu ƙara gaba fa, annabi ya faɗa a cikin Bukhari, sai Bukhari ya kawo raƙami na 784, riwayar Huzaifatu ɗan Yaman. Annabi yana faɗa cikin sahabbansa akwai waɗanda annabi ya musu laƙabi cewa du'atun ala abwabi jahannama man ajafahum ilaiha qazafuhu fiha. Akwai waɗanda suna ƙofar jahannama, su ba alkhairi suke kira ba, ba adalai ba ne, ba shiryayyu ba ne, suna kira zuwa jahannama ne, duk wanda ya amsa musu za su jefa shi zuwa cikinta. Yana nan a Bukhari, lambar da na faɗa, ya kuma maimaituwa 2812, ya kuma maimaituwa 447, duka cikin Bukhari. Muslim 2916. Ita wannan ba riwaya ba ce? Sannan ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Imamu Aliyu a cikin Sunanul Kubra ta Nasa'i, ya kawo lafazin nan da zan karanta, lamba ta 8485. Allah sa ana jina dai.
Muna jinka. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jinka, Sheikh Saibu Raddi, bismillah. Na'am. To, ba mu sa abin da ke faruwa mu dai muna. Wa alaikum salam. Muna jinka, Sheikh Saibu Raddi.
In ci gaba kawai ko?
A ci gaba, muna jinka, a ci gaba. Na'am. Eh, wa alaikum salam, muna jinka, muna jinka, a ci gaba da bayanat. Obviously akwai matsala ta ɓangaren Sheikh Saibu Raddi, so biyu ke ga abin ya faru. Muna fata ya stabilize, ya so mu zo mu buɗe phone lines nan mu fara shigo da wasu tambayoyi. Na salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah, ci gaba, Sheikh.
To, bari an kai ga wannan gabanin a buɗe tukunna.
Na'am.
Akwai riwaya da take cewa dangane da wato a Imamu Ali, na ce tana cikin As-Sunanul Kubra ta Nasa'i 8485, hadisin Ammaru daga manzon Allah, Imamu Ali ce manzon Allah ya ce: malaka ya aba turabin lima yara mimma alaihi min turab, thumma qala ala uhaddithukuma bi ashqan nas, ba zan gaya muku mafi tsiyatar mutane ba? Kulna bala, muka ce gaya mana ya Rasulullah. Qala, annabi ya ce: Uhumayru samud lillazi aqaran naqa. Uhumayru Samud wanda ya soke taguwar Annabi Salih, matsiyacin lahira ne, ma'ana dan wuta. Wallazi yadribuka ya Aliyun ala hazi, da kuma wanda zai ma wawan sara ya Aliyu akan wannan. Annabi ya nuna, wato ya nuna haɓasa wanda ya ɗau ala qarnihi hatta yuballu minha hazihi ko yuballa minna hazihi wa akhadha bi lihiyati. Annabi ya nuna irin inda za a yi wa Imamu Ali wannan wawan sara, amma annabi ya ce wanda zai yi wannan kisan sunansa ashkanna, mafi tsiyatar mutan lahira guda biyu, in ji manzon Allah. Riwayar hanyar ta maimaitu cikin littafin Fada'ilus Sahaba na Ahmad dan Hanbali, raƙami na 953, ta kuma maimaituwa cikin Al-Bahru Zakar ko Musnadul Bazzar, raƙami na 1424, ta zo a Musnad na Abiya Ala 400,000 afwan da 35, Mu'jamul Kabir na At-Tabarani 3311, da lafazin ashkal akhirina, cewa matsiyatan ƙarshe, allazi yadruka ala hadhihi wa ashara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi ila yafuhi, ay ila yafuhi Ali. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce dan wuta ashka, kuma sun sani shaqiyyin lahira shine dan wuta, kamar yadda Allah ce a cikin suratu Hud: wa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. To me suka faɗa a wannan? In ka dawo wannan riwaya fa tana nan a cikin Al-Mustadrak na Imamul Hakim 4600 da 700 a 6179.
Zahabi da ya zo a talhisi cewa sahihun ala sharɗin Muslim, wannan riwaya sahihiya ce bisa sharaɗin Muslim. Amma da ya dawo cikin littafinsa mai suna Tarihul Islam, juz'i na 3, shafi na 654, me ya ce? Yace wa ibn Muljam inda Rawafid, ya ce Ibn Muljam, Abdurrahman dan Muljam, wanda shine makashin Imamu Ali, ya ce a wajen yan Shi'a ashqal khalqi fil akhirah, shine matsiya dan wuta ne a lahira. Wa huwa indana Ahlus sunnati, ya ce amma mu fa a wajen mu yan Ahlus sunna mimman narju lahu nar, muna tsammata masa shiga wuta. Amma wani jawuzu anna Allah ya tajawazu anhu, amma fa muna ganin me yiwuwa ne Allah ta'ala ya yafe masa. To ana jin wannan maganar, Dr. Fuad Umar?
Muna jinka karara, bismillah. Muna jinka, muna jinka.
Yawa, ka ji fa, Ibn Muljam wanda ya kashe Imamu Ali, Annabi ya ce ɗan wuta ne. Suka yo kasa suka ce a'a, su a wajen su Ahlus sunna suna fatan zai shiga wutar, amma fa nujawwiz suka ce suna ganin me yiwuwa ne annan Allah ya tajawazu an, Allah ta'ala zai yafe masa. Ce Allah sarki, su wannan ahli suna ba sa ganin mai yiwuwa ne Allah ta'ala ya sa mahaifan Annabi a wuta, a aljanna, wal iyaz billah. Suna ganin mai yiwuwa ne Allah ya tsamar da Ibn Muljam daga wuce ya sa shi a aljanna, amma ba sa ganin mai yiwuwa ne Allah ta'ala ya saka dattijan manzon Allah a aljanna. Sai dai su dinga magana wuta, su dinga magana kafirci. Ko a littafin da na rubuta Alwabilus Safo, da nake raddattan littafin da Tajala mai suna Alƙaulun Nasu, sai da na kawo waje 84 da ya jingina wa mahaifan Annabi tsakanin kalmar kafirci da shirka da wutar da bautar gumaka, waje 84. A littafin da bai fice tun daga bango zuwa fihirsa bai fice shafi 27 ba, sai da ya kafirta su sau 84. Dan me ba zan gamsu ba cewa masu tabbatar da wannan wulakanci da kazanta ga mahaifan manzo Allah kawai sha'awa ne? In ba haka ba, ai ga wannan, me yasa ba sa tabbatar da wannan? Wannan ba Annabi ne faɗi ta ko ma Muslim. Idan waccan inna abiyu a baka da batun ziyara a Musulun take, ga wata a Musulun, me yasa ba za su tabbatar da ita ba? Ta zo a 2504. Do riwaya ce ita ma kuma ta Hammadu dan Salam, daga Sabit, daga Muawiya dan Qurra, daga Aiz dan Amr, cewa anna Aba Sufyan, ana ji ba, ata ala Salman wa Suhaibin, cewa Abu Sufyan, zan yi magana akan Abu Sufyan a wannan riwaya, ata ya zo ala Salman wa Suhaibin wa Bilalin fi nafar, cikin tawagar sahabban Annabi, a cikinsa akwai Salman Al-Farisi, akwai Suhaib Ar-Rumi, akwai Bilal Al-Habashi. Faqalu, sai suka ce wallahi ma akadat suyufullahi min unuqi aduwillahi ma akaza. Suka ce wallahi har yanzu takuban Allah ba su gama ɗaukan fansa daga wuyayen magaucin Allah. Ma'ana suka kira Abu Sufyan aduwullahi, maƙiyin Allah. Al'ummar duniya ku duba, wannan riwaya ita ma a Musulmi take, wannan riwaya kuma ta Hammadu dan Salama ce, kamar yadda waccan ta inna abiyu a baka fina ta Hammadu dan Salama. Suka tabbatar da wancan, in ka faɗi wannan su ce ka zama wani abu na daban. Aduwwun lahi nan aka ce, can ko cewa suka yi mahaifin Annabi wal iyazu billahi wuta, amma nan Abu Sufyan aduwwun lahi aka ce masa. Amma ya suka mu'amalanci wannan? Sun yadda a faɗi a nan ne faƙala Abubakar, in ka ce ai Suhaibu ne ya faɗi ta da Bilalu da Salmanu ba Annabi ba ne, to ka ƙarasa hadisin. Ai a nan take Sayyidina Abubakar yana wajen. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce a taquluna hadha li shaykhi Quraish wa sayyidi, kwa dinga faɗin wannan kalma mai nauyi ga wannan dattijan na Quraish da shugaban su? Fa atan nabiyyi sallallahu, nan take Sayyidina Abubakar ya wanke kafa ya tafi wajen manzon Allah. Fa akbar, ya ce ga abin da wane da wane da wane suka ga Abu Sufyan. Fa qala, sai Annabi ce ya Ababakar, la'allaka agabta, wataƙila da ka Musa musu wannan abin da suka gaya masa, wataƙila ka fusatar da su. To ka sani la in kunta agabta, idan fa wallahi ka fusata su, laqad agabta rabbaka, to ka fa fusata Ubangijinka ne. Fa atahum Abubakar, nan take Abubakar bai girman kai bai dawo, fa kale ce ya ikhwata, ya ikhwata, ya ɗan uwana, agabtukum, a gabtukum, na fusata ku? Qalu, sai suka ce a la yaghfirullahu laka ya ake, suka ce a ba komai, baka fusata ba, Allah ya gafarta maka ya ɗan uwa. Abu muhallin shafi ne a wannan riwayar an cewa Abu Sufyan aduwwullahi, maƙiyin Allah ne. Sun yadda a tabbatar da wani.
Ka koma har yanzu cikin Muslim ɗin, lafazi da ya zo a lamba ta 2604 daga Abdullahi ɗan Abbas kale ce: kuntu al'abu ma'asibiya, ina wasa tare da yara. Fa ja'a Rasulullahi, sai manzon Allah ya zo, fa tawaraitu khalfa babin, sai na ɓuya a bayan ƙofa. Qala fa ja'a fa ahaddani ko fa hadda'ani hadda'atan, annabi sai kamar ɗan tuso ƙiya. Wa qala, ce idhhab wa quli Muawiya, ta kaje ka kira Muawiya. Qala fa ji'tu fa qultu, na zo na ce masa huwa ya akul, yana cin abinci. Me yake nuna? Ya ce masa zo, annabi yana kiranka, ya nuna shi abinci yake. Ya zo ku ga annabi abinci yake ci. Qala thumma qala li, inji Abdullahi dan Abbas, annabi kuma ce min izhab fad uli Muawiya, je ka kira mun Muawiya. Qala, ya ce fa jitu fa qultu, na zo na ce masa huwa ya akul, fa har yanzu abincin ne yake. Abin da yake nuna Abdullahi dan Abbas saƙon Muawiya yake gaya annabi, a faje a gaya annabi shi abinci yake ci. Wannan kalmar da annabi ya sake ta a ƙarshe cewa la ashba Allahu batnahu, kada Allah ya kusar da cikin nasa. Wannan wacce Ibn Kasir ya juya ta yake ganin Muawiya ya yi girma annabi ya gaya masa wannan, da haka ya ce ai wannan babban manƙaba ce da falalar da dukkanin basarake ne yake neman ta, saboda albarka annabi ya ce masa kar Allah ya kosar da shi, ya wayi gari yana cin daro bakwai sau bakwai a kullum kuma baya koshi sai dai ya gaji da tauna. Me yasa ba za su tabbatar da wannan ba inda gaske? In na ce zan bi ba ga maganar da manzon Allah ya yi ba cewa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayya, farkon wanda zai canja sunnata wani mutum ne daga Banu Umayya. Albani ya kawo wannan riwaya a cikin sahiha, ka koma ka ga irin takarijin da ya mata a 1749. Amma a ƙarshe dan zaka ce a to ai an ce farko wanda zai canja sunnar annabi wani mutum ne daga cikin Banu, zaka ce ba ayyana. Koma Albanin me ya faɗa a ƙasa, sai ce wala allal murada bi hadhihi hadisi taghayyur nizamil khalifa. Wataƙila abin da ake nufi da wannan hadisi shine canza tsarin halifancin manzon Allah wa ja'aluhu wirasa, da mayar da shi gado. To kuma waye ya mayar da sha'anin khalifanci gado cikin waɗanda suka zo bayan manzon Allah? Shine Muawiya dan Abu Sufyan. Kenan ashe Albani ta'ariban yana maka ishara zuwa ga cewa farkon wanda zai canza sunnan manzon Allah, canza tsarin manzon Allah, shine Muawiya dan Abu. Akwai wacce tafi wannan girma, mu koma cikin Bukhari 447, 2812, lafazin Muslim kuma a lamba ta 2916, far'i 72 da far'i 77 a bisa wannan lamba. Riwayar cewa wai ammarin taktul hulfi atul baghiya yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nar, cewa amma azalimar tauga za ta ƙarshe wanda zai wayi gari yana kiran su su zo ga aljanna, shine a inda nan Imamu Ali yake, wa yad'unahu ila an-nar, su ko suna kiransa zuwa ga suna kiransa zuwa wuta. Ma'ana mas'ala ce ta aljanna da wuta. Wanda ke ɓangaren amma ita ce tawagar Imamu Ali yan aljanna, wacce ke wancan ɓangaren su ne na Muawiya, annabi ya ce wuta suke kira. Wanda aka zo aka yi tsalle aka dire aka midda abin aka malkwada aka ce ai ijtihadi ne, wanda fa su duk mu'asiran wannan waƙi'a ba fa su gane cewa ijtihadi aka yi, kuma sun manta fa su suka gindaya ka'ida suka ce idan nassi ya zanto mutawatiri, kuma wannan nassi ne mutawatiri, suka ce to la masafa lil ijtihadi ba'da wujudin nas. Idan aka samu nassi wanda suke nufin nassin mutawatiri, suka ce babu masaka tsinke da za a yi ijtihadi. Da haka babu maganar wani zai ce ai wannan ba ana nufin wuta ba ne, wai ijtihadi ne kowa yi, ɓangaren nan sun ijtihadi, amma annabi ya raba ya ce wannan zai kira aljanna, wannan zai kira izuwa wuta, kuma ka ce mana wannan ijtihadi ne. Saboda haka wannan wasa da hankali ne. A nan duniya dai kuke so ta gane cewa akwai fa kazaman maganganu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya gaya waɗancan, amma fa ba fa za a iya gaya waɗancan ba. Yau in ka zo ka faɗa ma sunan ka maƙiyin sabon annabi, sunan ka tsinanne, sunan ka la'ananne, sunan ka ɗan shi'a a wajen masu da'awar cewa su ahlus sunna ne. Amma lokacin sai su zo su dinga yaɓa wa mahaifan manzon Allah waɗannan maganganu da sunan cewa riwaya ce. To ɗan uwa, idan wancan riwaya ce, wannan ma riwaya ce. La haka za turadul iblu ya sa'adu. Kafin in je na har yanzu gajirewa, duk da wannan riwayoyin suna nan burjigga su a gabana da na tattaro su, na ma gaji da su. Ka koma cikin musannaf na Ibn Abi Shayba da isnadi ingantacce, Ya kawo a lafazi ko a lamba ta 36,005 riwayar Sa'idu ɗan Jumhan, wanda ya ji daga Safina, kadimin manzon Allah Safina, wanda suka nemi shi ma jarra, cewa inna Bani Umayyata yas'umuna anna al-khilafata fi Banu Umayya, suna rai cewa wai khilafa, halifancin annabi a cikin su yake. Qala Safinatu, yace kadhaba Banu Zarqa'i, yace Banu Zarqa'i sune Banu Umayya, yace ƙarya suke yi, bal hum mulukun, yace su sarakuna ne min sharril muluk, kuma mafi sharrin sarakuna da za a yi a bayan annabi, wa awwalul muluki, farkon kuma sarki a cikin su shine Muawiya. Koma Sahihar Albani in ka rena Musannaf na Abi Shayba, Malam Bukhari, koma cikin Sahihar Albani, ya kawo ta juz'i na 1 shafi na 821 zuwa 822, rakamin hadisi na 459, haka ya kawo ta. Koma batun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsinuwa ga hatta Muawiya dan Abu Sufyan, annabi ya tsine mishi da lafazin hadisi. Amr dan As, Mugira dan Shu'ba, Al-Hakam dan Asi da ɗansa Marwanu, dukka ga su ruwayoyin a gabana. Annabi yayi wannan ta inganta, amma ba sa iya gaya musu, ba sa iya tabbatar da wannan, amma za su zo da sunan wai cewa wai riwaya ne su tabbatar da waɗancan munanan maganganu da ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu takaita waɗannan riwayoyi a nan haka insha Allah ta'ala, sai a karo na gaba kuma bayan mun gama amsa tambayoyi, in Allah ya taimake mu an ƙara mana lokaci, to kuma sai mu zo da gaba ta gaba, shine ƙoƙarin warware waɗannan riwayoyi a ilmance, yanda za mu ga sun saba sharadin annabi kuma sun saba wa ƙa'idojin malaman ilimi na hadisi, abin da zai ƙara tabbatar wa duniya lalle sha'awa ce take kai wasu da tsiyata ganin wajen tabbatar da wuta ga iyayen manzon Allah, wal iyaz billah, da kuma wanda ma ya ƙaru shi lafazin ma babu cewa wal iyaz billah mahaifin annabi kafiri ne, mahaifiyar annabi kafiri ne. Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan mummuna aqida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Sahibul Raddi. Ina ce wato Ubangiji saka maka da alheri da ka zo ka engage al'umma manzo Allah. Yanzu kuma za mu buɗe phone lines nan mu fara doko wato kiran. Yasa kai da kake saulara, an kana da wani contribution, to za ka yi ka kira yanzu nan, za baka dama ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma ka tuna Cable FM ba zuwa gaya. Cable FM ba shigowa gaya, gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Sai sa kai da ka kira ka san abin da zaka zo ka faɗi fawo. In ka zo gaya baka zo ko wani abu, gaskiya na kama ka, kuma na kama kuma na fasa kwai, kowa ya ganka, kowa ya san ka zo gaya. Yasa mun buɗe phone lines kenan. Sheikh, ana ji na ko?
Ina jin ka, dakta.
Na'am, Sheikh, gaskiya wato kace ba yi ma dattijan manzan Allah, mahaifiyan shi da mahaifin shi, a ba musu adalci in ji ka, domin kace in dai ya dace a saya bayan ire wannan hadisai a ce wasu ya wuta ne, kace ga wasu hadisai kuma cikin wannan littafin guda-guda na hadisai su Sahih Muslim da su Buhari, inda manzo Allah kuma ya ce wasu sahabban shi su kuma yan wuta ne. To amma wannan nan, Sheikh, wai sahabban nan manzo Allah da aka ce wai ba fahimci wannan hadisi ba, kuma da yawan nan ba wato da'ifan hadisi ne, an kuma muku bayani, amma kun kuke ne domin ku lauye sahabbai cikin wani situation. Me za ka gama wannan mutane?
To, dakta, abin da zan gaya musu, waɗannan riwayoyin da suke cikin Bukhari da Muslim ɗin su ne rarrauna ko waɗanda Albanin ya harrare? Idan kenan yau sun yadda cewa a cikin Bukhari da Muslim za a samu raunana, shi kenan mun yi ittihadi da su wajen fahimtar cewa lallai ba duk abin da aka sa a waɗannan littattafan yake ingantacce ba. Kenan su ma sun gano akwai masu rauni. To ashe bai kamata su tuhume ba mu ma lokacin da muka ce wannan hadisi kwata-kwata ma ba ma mai rauni ba ne, muka ce ba tabbata ba. To kaga kenan ai babu zargi. A littafin da kai ma za ka iya ganin wannan mai rauni, ni ma na ga wannan mai rauni. To ai ma yan bagi littan da yan bagi ta galigai littan da ai. Ni da kai hukuncin mu yake.
Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam. Sunana Abu Ahmad Alawi Al-Jabbari daga Kano.
Daga Kano, Nigeria. Welcome to Kibla FM. To, Sheikh Yakubu Sahibu Raddi yana jinka.
Sahibin Raddi, barka da zuwa. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Amin.
Na ina tambaya guda ɗaya ne nake so malam ya ɗan mun ƙarin bayani a kai dangane da hadisin inna abiyo a baka finnari na cikin Muslim da ya zo. To wai shi mutumin da annabi ya maganan iyayen nasa shine malam, ban ma san mutumin, kamar majahuli ne, ba a san ko wane ne ba. Shine nake so malam ya taimaka ya mana ƙarin bayani akan a san shi wannan mutumin wai wane ne shi wannan sahaban.
Mun gode maka. To, bismillah Sheikh.
To, dakta, abu na farko da zan ce a nan shine duk wanda ya bibiyi shirin nan tun farko to ya ji yanda na faɗi wato series na maudu'ai da ƙa'idojin da zan biyo ta kansu ɗaya bayan ɗaya. Wanda yanzu wannan gaba ɗaya ta gama dajewa, wanda duk wanda zai shigo da ta'ayidi ko da mu'arada ko da tambaya, to ina so ya shigo a iya wannan gabar da na tsaya a kanta, don ban shiga gabar naƙadin waɗannan riwayoyi ba. Amma tare da haka ina gaya wa mai tambaya, Allah saka masa da alkhairi, ya sani cewa wannan mutum kwata-kwata ma mutum na kira ce majhuliya wacce ba a santa ba. Wacce ba a santa ba. Cewa anna rajulan ja'a ila ko a arabiyan ja'a ila rasulillah, wani balaraban kawai ko wani mutum ya zo wajen annabi, har yau ba wanda ya isa tabbatar ma da waye wannan mutumin da ya zo wajen manzon Allah. Ai akwai malaman da suka yi wallafe-wallafe wajen fito da sunaye mubahamai a cikin riwayoyi, inda aka ce fulan ko aka ce rajulun, suna yin linƙaya da idan maƙyalƙyata wajen gano wane ne wannan fulan ɗin ko rajulun ɗin. Amma wannan ta gaza, an gaza gane wane ne wannan wanda ya zo wajen manzon Allah. Kuma in muka zo bayani insha Allah ta'ala wajen warwarar hadisi ko waɗannan riwayoyi, insha Allah zami za a jima banda Anas ba wanda ya san wannan magana, shi kaɗai ya santa.
Amma a Sheikh, wasu sun ce kamar akwai hadisai da dama kuma wanda aka rawaito amma dai ba san su wane ne ake magana da su ba. Shi yasa sun ce in dai aka zo aka ce wai shayin bincike wane ne mai shin me zai kara ma hadisin.
Ya danganta da hadisin tukunna ai.
Na'am.
Sai an masala irin hadisin, daga nan ne za a gane zai ƙaru wani abu saninsa da akwai fa'ida ko rashin saninsa babu fa'ida. Yanzu misali, bara in baka wani misali. Idan ka koma cikin Sahihul Bukhari, ba zan iya halatto da lambar ba da ke da ka nake yi. Akwai riwayar da take cewa anna fulanan ba a samran, wane ya siyar da giya. Wanan nan an san wane ne, cire shi aka. Idan ka koma wajen wanda Bukhari ya karɓi hadisin, wato shehinsa na sama da shi, ka koma wajensa wanda shi ne Abubakar ibn Abi Shaiba, za ka ga shi kuma ya faɗi sunan ƙarara. Amma ana ganin cewa ya yi girma a ce wani tunda sahabin annabi ne ya siyar da giya. Siyarwa fa ba sha yi ba, zai iya kuskure, ba ma'asumi ba ne. Afallahu anna wa anu wa rahimahullahu ta'ala, zai iya yi wa ɗin ya siya. Ya yi kuskure tare da an hana ɗin. Amma sai ake ganin cewa fa ba za a iya bayyana sunansa ba, sai aka ɓoye shi. Kana komawa wajen malamin Bukhari sai ka ji ya ce anna samurata ba a samran, sai ya faɗi sunan ƙarara. Wane. So saboda haka dole sai an bijirar da riwaya za a iya gane mahimmancin sanin wanda aka sake sunansa ko rashin muhimmanci. Kuma sau da yawa an ɓoye wasu abubuwa ne a ƙasan fallaniyar da kazawiyat, sai a ce kawai fulanu ko raju, kawai ana ta ɓoyewa, wanda fa shi annabi in ka duba siyakin hadisin shi fa ba ɓoyewa. Misali yanzu lokacin da manzon Allah ya miƙe bayan sallar la'asar a masallacinsa ya ce wane da wane, kama suna ya ce miƙe wane ɗan wane, kai ma wane ɗan wane miƙe. Sai da ya tsayar da mutanen da suka tasan mu 30, annabi ya kore sai ce ku tafi muna, ku fita daga nan, dukkan ku munafukai ne. To ai annabi ka san dai suna ya kama ko, tunda zai ce wane ɗan wane ga kanan tashi.
Sunan sai kama. To da aka zo sai aka sake yi, aka ce fulanin wa fulanin wa fulanin. Shi dai a duk wanda zai rawaici hadisin kai tsaye, arrawul a'ala, ya san annabi da wane da wane da wane da wane ya kura. To saboda haka a wannan shine abin da zan iya faɗa a taƙaice game da ita wannan tambaya din, insha Allah ta'ala.
Sheikh, wasu wai kuna wani abu ne da yake wai akwai hasari cikin, domin wai in kai shakkan hadisin nan baka tsoro kaman kila in manzon Allah ya faɗi ka shiga laifi kenan. Mafari ka ce kaman a baka da tabbas, amma yadda kake magana wasu kaman kana da too confident kamar manzon Allah bai fada ba, gashi nan kuma abin yana cikin littafi na for all these years. Wai baka tsoro kamar in magana manzon Allah ne zai zama kamar ka karyata magana manzon Allah, wasu wurin da ka samu matsala tsakanin ka da Azza wa Jal?
To wannan wani abu ne na Allah, kuma shi komai ana son a gina shi a bisa yaƙini. Ni a bisa yaƙini da shi mai ƙoƙarin tabbatarwa, ai ba mala'ika ba ne ya zo ce masa annabi ya faɗa, ba wahayi aka masa ba, a littafi ya gani. Ni ma littafin na bi na tabbatar da cewa wannan ba gaskiya ba ne, kuma littafin ake bi a gane kaza dai. Idan ba haka ba, in tambaye ka Fuad, me yasa malamai suka ajiye babi na hadisi maudu'i? Wal kadhibul muktalaq al mawdu'u ala nabi masnu'u ala nabi fa zalika al mawdu'u. Gashi hadisi ne da isnadin sa gagar ya taho, amma sai su ce wannan ƙarya aka yi wa annabi. Su malaman da suka yi wannan, su ba sa tsoron gamuwarsu da Allah zanto annabi ya faɗa suka ƙaryata, suka ce kwata-kwata ma ƙarya ne, ba shi da asali. Bara in baka misali ɗaya, kamar hadisin da annabi yake cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Idan ka koma addu'afa'u na Ibn al-Jawzi, abin da da cikin al-asrarul marfu'a na Mulla Ali al-Qari, abin da Bukhari ya faɗa akan wannan riwaya, ya ce kadhibun, ya ce ƙarya aka yi wa annabi, kwata-kwata annabi bai faɗe ta ba. Haka Mulla ya faɗa a cikin littafinsa al-Asrar. Wannan Zahabi ya wafaka masa ya ce ƙarya ce. Ibn Jawzi ya wafaka masa ya ce ƙarya ce. To amma fa idan ka koma wajen Ibn Hajar al-Asqalani, sai aka tambaye shi me zaka faɗa ga wannan riwayar, annabi ya ce ni ne birnin ilimi, Aliyu ne kofarta. Me ya ce? Yace hadisi ne hasan, alal aqalli ko da ba za ka ce da shi hadisi sahihi ba, ka ajiye shi a martabar hasan. Haka suka faɗa. Kawai a gane ba. Misali, shi kansa Bukhari da ya tace riwayoyin nan, 100,000 wani abu ya fa, 100,000 wani abu ya, abin da kawai yanzu ya yadda da su sahihai su ne 4,000 da wani abu, babu takrari kenan, tare da maimaitawa a sahihinsa 7,000 da wani abu, su ne wanda ya yadda na annabi ne a bisa sharaɗinsa. To daman wanda bai san wannan tsarin ba, ai shi daman ilimin hadisi da Fuad ilimi ne wanda yake na tattauna mazaje, ilimi ne na cin naman mazaje. Sai dai sun ce wannan giba ce wacce take halaliya, tunda za a diddigi ne a gano wane ya yake, mutumin kirki ne ko mutumin banza, ruɓagon hadda ne ko ba ruɓagon hadda ba ne, ko ƙarfafan hadda, za a bi diddigin tarihinsa. Wannan kuma da nassin Qur'ani ai Allah ya hana ko wala tajassasu. Allah ya faɗi wannan, wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akihi mayyitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Amma malama hadisi suka ce ita wannan gibar wajibi ce a yi ta, dan ta hanyar ta ne za a rage a tantance menene ainihi na manzon Allah, menene ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga bayan da za a yi wani ya zo tsorata ni da wannan zance. Ni ina fatan kyakkyawan saduwa da Allah. In har wanda a yau zai ce mahaifin annabi wasu ya billahi, zai ce dan wuta ne, zai ce kafiri wal iyazu billah, da wanda zai ce mahaifiyar annabi yar wuta kafira wal iyazu billah, baya tsoron ya je lahira annabi bai faɗi wannan, bai kirkira wa manzon ko a na ƙaryan ma daman babu. Yanzu wanda ya ce iya mahaifin annabi kafiri ne, ya ce mahaifiyar annabi kafira ne, ko a hadisin ƙarya ya isa ya kawo wannan lafuzan? Amma ba haka yake so ya mutu, wasu sun riga shi tafiya, wani shi ma kuma yanzu haka yake so ya tafi ya je tare da Allah. To ya kuma mu da in ganin wannan ruwa kai tsaye sun gabza wa ayoyin Alƙur'ani karo, wanda kuma annabi aka sauka wa Qur'anin nan, Annabi kuma ba zai taɓa warware abin da Allah ta'ala ya faɗa ba. Ai sai ranar da na zo kan warwarar hadisin duniya za ta yadda da cewa confidence ɗin da nake da shi akan lalle annabi bai faɗa ba, su malaman nan ne suka sa ni confidence ɗin. Wannan abin ba kirkirar shi ne ba, abin da aka rubuta nake bi. Dole in samu confidence, dole in sami yaƙini akai.
Sheikh Sahibu Raddi, wasu sun ce wai kamar yanzu kuna son ku buga draw ne, kamar yanzu wai hadisin ka je, kamar misali ka je ka kawo batun Mu'awiya, ka ce shi ma manzo Allah ta faɗi mishi kaza, ka kawo batu wani sahabi ka ce shi ma an faɗi mishi kaza. Wai kamar yanzu alama ne kamar kun yarda an yi na ma kuna son kuma kurama ne, shi yasa kuke doko wani magana haka. Da me zaka fada za ka gama wannan mutane?
Ba ramawa ba ne, ba ramawa ba ne. Ai abu na faɗa na ce zan yi min jaibika adinuka ne. Su ne idan aka ritsa su suke ce a'a, su annabi ne ya faɗa shi isa suke faɗa. Suka ce su ahlu sunna annabi ne ya faɗa shi isa suke faɗa, tunda annabi ya faɗa dole za su faɗa, kuma ya zo a inganta.
Shi yasa nan tunda annabi ya faɗi wancan kuma su karɓi wannan kuma su faɗa.
To wancan yawwa, me yasa ba za ka faɗi wancan din ba? Saboda kana ga waɗancan sun yi girma ka faɗa? Ko da wata kara da za ka iya yi wa mahaifan annabi ba?
In suka fada za ka yarda kamar iyaye manzo Allah suna wuta kenan?
Ai daman na sha ma faɗa a cikin zance na cewa ban sallama wa waɗannan riwayoyi ba. Wannan bashi nake ba sa a jihunsu kafin a shiga cikin karatu.
Allah ga kira da. Salamu alaikum, ya suna daga da ake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am dan wa. Da sunanka?
Dr. Fuad, ina ma fatan alkhairi.
Godiya muke.
Ina gaisuwa ga malam.
Yana godiya.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin ya Allah.
Sunana Ahmad Imam daga Abuja nan Najeriya.
To, dan wa Malam Ahmad, bismillah.
Yawa, gaskiya Dr. Fuad, wato wannan abun ina ta gani ko kai shi kan shi wanda ya faɗi wannan maganan, dakta da ya zo, ka tambaye shi manzan Allah ya faɗi haka a cikin hadisi, ya yi amfani da kalman da shi ya faɗa, alwal iyaz billah ya faɗa. To shi da kanshi ya yi itirafi cewa babu a hadisi.
Babu.
Kuma har ka tambaye shi manzan Allah bai san kalman kafir ba ne, ya yadda cewa ba annabi ba ne ya faɗa, ya ce malumansu ne suka faɗi. To ni ina ga wannan abun ya gwada ma duniya kowa ya gane cewa shi addini dama manzon Allah shine abun koyi, shine kuma abin da ya faɗa ke zama wajibi ga dukkan musulmi. To su kansu wanda suke faɗa sai na itirafin cewa ba annabi ba ne ya faɗa, malumansu ne suka faɗi. Kuma malamin da ya kafa dalili da shi malami ne wanda muna raye da shi a yau. Saboda haka lallai wannan magana ba ta da wani tushe balle makama, tunda ba iya samu a ko hadisi wanda za a rawaito shi a littafi a gwada shi a ce hadisi ne maudu'i ba ma. Da wannan kalma da ya kira iyayen mai Allah da faɗi mahaifin, ya faɗi mahaifin, ya kawo sunan kafirai misali, shi kanshi ya itirafin babu shi. Saboda haka
Babu kalman da wannan lafazin babu, gaskiya ne, babu, babu, babu.
Yawwa, shi da kanshi ya yarda ai da ka tambaye shi akwai, ya ce babu a hadisin, ya ce amma su ka'ida ne tasu.
Eh, haka ne Wai wato maluman su suka faɗi magana irin wannan magana dole ne a karɓi shi yadda suka fassara.
maluman su ne kanta suke.
Ka gani ko?
Yawwa.
Amma dai on the other hand nan akwai wani hadisi da inda hadisin ya tabbata, wannan hadisin kuma ya gaskata wannan kalimar na ko da yake ba shi nan a rubuce, amma ya ba shi irin ma'anar na shine hadisin da aka ce manzan Allah ya je ya yi ma mahaifiyar shi addu'a, Ubangiji ya hana shi addu'an nan. To kaga wannan duk duniyar musulunci kuma an san kamar wanda aka hana ka mishi addu'a bayan ya bar duniya shine wanda bike ba musulmi ba ne. Ka gane? Shi zan aka doki wannan addu'an
a ba haka ba ne, Mr. Fuad, ba haka ba ne.
Akwai wanda ake musu addu'a kuma ba haka ba ne.
To sai ba haka ba ne, munafukai
Yawwa malam.
Musu addu'a.
A'a, shi yasa in dan wanka musulmi ne amma munafuki ne baka mishi addu'a kenan.
Eh, to haka Allah ya gaya mu annabi.
To yanzu ga da ka gane kamar dan wankan nan munafiki ne, kai ka gane.
A misali ina zuwa, to ai abin da nake zuwa, to kaga shi a nasin Alkur'ani ya gwada maka cewa munafukai Allah ya hana shi
A ni na ji. Amma ina gwada kamar dan wanka ya rasu, in da za ka gane ka wanga irin munafiki da ne da aka ce ba mishi addu'a ne, ya kai za ka gane?
Ba kai ba za ka gane ba.
To wanda ba ka gane ba, wanda mu za mu gane mu samu tabbas kan shi shine wanda yake ba musulmi ba kenan. Ka gane magana na? Amma wanda kai kake son ka kawo nan da ni da kai ba mu ganewa, yasa ba mu bata lokaci mu kan wannan kwankwanto. Amma wanda ba musulmi ba ne, shi da ana da tabbas kamar wangan ga ya shiga cikin, ya qualify, shi na shi na ya fito karara. To nan na ce kaman duk wanda ya yarda da wannan hadisi na kamar an hana manzo Allah yi ma mahaifiyan shi addu'a, me shi ya samu irin wannan fahimta kaman ba musulmai ba ne kenan. Ban ce kamar hadisin nan kowa ya yarda da shi ba, amma daga in ka yarda da wannan hadisin nan, dole irin wannan fahimta ya zo maka. Ya kamata ka fahimci wannan. Ka gane?
Eh, ai na gane, Dr. Fuad. Wato abin da yasa bana so, tunda na ji malam ya ce a tsaya iya karatun da ya, kar a wuce mishi can.
Bari mu koma wurin wato Sheikh ya taba wurin nan. Idan mun gode maka da kira, Allah saka da alkhairi. Ina ce Sheikh Yakub Saibu Raddi, abin da nake nufi nan shine ban ce kowa ya yarda da wannan hadisin ba. Kaga domin ka yi bayani da zu wanda ya gwada kai position ka kan wannan hadisan nan duka. Ka gani? Amma ina magana nan, duk wanda ya yarda da wannan hadisin nan, kamar manzo Allah ya je ya yi ma mahaifiyar shi addu'a, Ubangiji kuma azza wa jal ya hana shi musu man shi addu'a. In bai shi ya yarda da wannan hadisin nan, dole ya samu irin wannan fahimta kaman iya amman shi nan ta bar duniya ba musulma ba ne. Ka fahimce ni? Amma in dai wanda yake shi bai yarda da wannan hadisin ba, bai samu wannan fahimta. To shi Dr. Hussein shi ya yarda da wannan hadisin nan. Ke sa ya yi doki wannan ma as an indication kaman ba musulma ba ne, shi yasa Allah ya hana manzo Allah mata addu'an nan. Ina fata ka gane inda na fito da pointin nan.
Na gane.
To a kara muna fahimta. Na'am, muna ji.
Kana so ka ce ya hakaitar da ma'anar hadisi kenan.
Indirectly, yin da fahimtar da ya samu ta wannan wurin kenan.
Eh, shine ma'ana ya faɗi ma'anar hadisi.
Exactly, amma kalmar na lafazin babu har yanzu.
Saboda shi a wurinsa cewa shiga wuta sai kafiri.
A'a, ba she kafiri ba, domin shi kaga akwai wasu musulman sun shiga daga ba su ji aljanna, amma ni ban sani ba akwai musulmin da yake ana hana kaga mishi addu'a kwata-kwata, ni ban sani ba akwai.
Ba nan muke magana ba, Dr. Fuad.
To kaga wurin nan da na ce kamar in dai babu musulmin da ake hana kai mishi addu'a, shi aka ce ka yarda da wannan hadisin nan kamar an hana kai mata addu'a.
Akwai mana wanda ake hanawa kai masa addu'a.
Okay, musulmi kuma.
Su ne munafikai ai.
Eh, shi yasa na ce.
Munafiki ai musulmi ai.
Eh, amma wannan da na ce Wannan
Musulmi ne. Ka yi wa Malam Ahmad magana, ka masa tambaya.
Na'am.
Cewa ba za a gane munafiki ba, za a gane munafiki mana. Za mu gane.
Ya za a gane?
Ba ka tambaye ni. Yawwa, Dr. Fuad, za a gane idan aka bi nassoshin Alƙur'ani. Na ɗaya, duk wanda yake duk musulmin da zai dinga kushe annabi yana aibata annabi, wannan sunansa munafiki. Da nassin Alƙur'ani.
Magana ga gaskiya ne, amma shaikin mun tura kuma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu munafukan nan da yake sabon ba su san shi ba, da Allah ya tabbatar ma manzo Allah wani wani munafiki ne. Kaga yanzu ga da yake shi ya zama ba annabi kenan aka mishi wannan wahayin. To ni da kai yanzu ga ya za mu gane mu shi ba annabi ma shaida aka mishi wahayi aka tabbatar da wani munafiki ne. She mu ba annaba ba ne, she mu ya mu gane wani munafiki ne, wani munafiki ne. Irin wannan munafikin da Alkurani faɗin nan, kaga wasu sun ce ya zama abu mai wuya fa, sai dai mu yi wani suspicion.
A'a, ba zai zama abu ne biyu. Su ko da munafukai na zamanin annabi, akwai wanda Allah ta'ala ya sanar da annabi su, wani Allah ce saboda haɗarinsu.
Na'am.
Akwai kuma wanda Allah ta'ala bai sanar da annabi su ba.
Akwai wanda Na'am.
Ya ce wa mimman hawlakum Ya ga nasi, wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lam. Ka ji wannan ko?
To sannan kuma a lokaci guda akwai munafikin da dole za a gane shi. Duk wanda zai dinga aibata addininsa, misali musulmi ya dinga kushe musuluncin, yana aibata musulunci, ko yana kushe annabin, yana aibata annabinsa, wannan ai da nassi na Qur'ani alama ta munafurci ai ta bayyana. Allah ta'ala cewa wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. Allah ce a cikinsu akwai wanda suke aibata ka game da sadaka, in ka ba su su yadda su gamsu su yadda da kai, idan ka ba wa wasu ranar da su baka ba su ba ka ba wa wasu, to sai su aibanta ka kuma.
Yasa Sheikh yanzu aka ce
Na biyu, Allah ta'ala ke cewa su a cikin suratul munafiqin, suratul munafiquna, Allah na cewa wa idza qila lahum, su waɗannan munafikan da Allah ce ka annahum kushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim al-adu fadharhum qatalahum Allah anna yufakun.
Na'am.
Ai anan ne muka ji Allah a gari ya ce wa idza qila lahum, daga cikin alamomin su in ka ce da su ta'alau ku zo, yastaghfir lakum rasulullahi, Annabi Muhammadu jakadan Allah zai roƙa muku gafarar Allah. Ma'ana ku taho ku tsananci da shi ya roƙa muku gafarar Allah, dan in ya sa baki Allah zai yi kamar da ya zo a cikin Nisa'i, lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Sai su dinga gyaɗa kansu irin yadda yara suke ni da kafaɗa irin mun ɗin nan, suna ganin annabi bai isa ba. Duk wanda yake yi wa annabi, duk musulmin da yake wa annabi ganin hadirin kaji, ganin annabi bai isa ba, ganin annabi ya kasa ko ya gaza ko kaskantacce ne, wal iyazu billahi, yanda muke ji wasu musulman yau suna wani alama ce ta nifaka. Ai cikin wanda Allah ya nuna wa annabin,
Na'am. Bismillah Sheikh.
Cikin wanda Allah ya nuna wa annabin, ai su ne wanda Allah din ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kaga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya sanar da shi su, ya sanar da shi alamomin. Wannan ce ta sa annabi yake gane su, kuma annabi baya yi sallah, baya kuma tsayawa kabarin nasu.
Amma Sheikh, gaskiya ne, amma wannan munafukan nan da manzo Allah ya gane su nan, akwai cikin su da yanda ya gano da shi Ubangiji ba shi ya nuna mishi ba. An yi?
Na?
Na ce ai dukkan su munafukan nan da manzo Allah aka nuna mishi, Ubangiji ya nuna mishi, ko akwai cikin su wanda ya ce wani munafiki, wani munafiki ne, wanda ba Allah ya gaya mishi ba, an yi wannan?
A to ai mu mun yi itikadi cewa duk ta har nabiyyun bi ghairi wahyi la yatasarraf.
Shi yasa
Annabi ne wanda ba ya motsi sai da wahayi.
Bi ma'ana Eh, na gane pointin kamar Sheikh, bi ma'ana abin nan abu mai wuya ne mutum ka tage ma mutum kenan tun da gashi nan ba annabi ya fi mu duka imani, bai tashi ya ce wani wani irin munafiki, wani wani munafiki ne, shaida Ubangiji
Amma dai misali ya yi mana, yayi riwaya tana can Hausa ne.
Tawa wane ya Waye declare munafiki kafin Allah ya ga mishi shi munafiki ne?
Yayi mana.
Wane ne mishi?
Na'am, kake tambaya?
Eh, wane ne?
Ai shi yanzu nake gaya maka. Nace ai shi annabi sallallahu alaihi wasallama duka tasarrufinsa ni ana itikadin ai wahayi ne, umarni ne daga Allah ta'ala.
Eh, na ji shi na gwada ka bi ma ba taba samun mutum, ba taba samun mutum da shi ya fada wannan.
Mu kuma ba a mana wahayi.
Na'am.
Mu kuma ba a mana wahayi. Annabi ake yi wahayi, kuma annabi aka gaya wa waɗannan alamomin. Qur'ani ya zo da su, annabi yake faɗan su. Saboda haka kenan kaga ba wanda za a yi a ce wai kwata-kwata an rufe, a ce wai ba za a gane munafikin addini ba, ba zai yi ba. Bayan annabi ya faɗa a wurare da yawa.
Mu namun nan suspicion na ba tabbas.
Bara ma in gaya maka wata Mr. Fuad.
Na'am Sheikh.
Annabi ya ce mafi abin akhwafu ma atakhawwafu ala ummati munafiquha. Mafi abin da nke tsorewa al'umma ta su ne munafukanta. Me alaman munafincin anan sai na addini? Sai annabi ya ce mutum ne alimun bil lisan, masani ne a harshe, malami ne, amma sai da safe in ya tashi sai ya yaɓa kalmar shirka ga maƙotansa wanda ya san cewa musulmai ne, muminai ne, suna la ilaha illallah, amma sai dinga yaɓa musu kalmar shirka. Wannan annabi ya ce suna cikin munafukan da nake tsoro cewa al'umma ta. To da tambaye ka, Yanzu lokacin da kaga musulmi malami yana kafirta masu la ilaha illallahu da ba su zuban masa ba, ba su ɓaran masa ba, yana kafirta saboda bambancin sunan wani abu ra'ayi, wannan babu kamar alama cewa zai shiga cikin wannan abin da manzon Allah yake faɗa. Tunda ai dama annabi ya faɗa ne dan a sani.
A'a, shi ni a fahimta na, malamin da ka ce wai wani kafuri ne ko wani abu, baka da tabbas kan wannan maganan nan, domin wani abu ne da yake Ubangiji ke da wannan ko manzon Allah zai declare maka with stamp, amma kai ka faɗi duka zato kake yi, ba kuma wani tabbas kai.
To shi
Shine ni abin da yasa ni ban dokan irin wannan magana in ba shi irin wannan weight, sai dai manzon Allah ya faɗi shi in ce a wannan akwai haka ne na munafukai nan kuma yanda nike gani ko ni da kai mun ce ko mun ce wani munafuki ne, namu nan zato ne, ko ba haka ba ne, Sheikh?
To shi kenan dakta, na yadda zato ne. Mu koma kan maudu'i, dama wannan ai da yau na aka.
Mun cire shakka an ya kana yi haƙuri. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, Mr. Fuadu, ina muku fatan alkhairi tare da Sheikh Yakubu sahibul Raddi.
Yana godiya, yana amsawa, mai haƙuri. Na'am, yana jinka.
Eh, gaskiya na shigo ne kawai don in yi ta'ayidi akan wannan karatu da ya gabatar a wannan lokaci, saboda ina mai cikin masu ƙarfafa shi, matuƙar ƙarfafawa akan wannan karatu. Eh, wato ya yi waɗansu batutuwa guda biyu waɗanda suke muhimmai da ya kamata masu sauraro su ɗan fahimta. Da farko, kafin in je kan wannan magana a taƙaice, kaga Mr. Fuadu, lokacin da kuke batu akan wannan hadisi wanda waɗansu suke ishara da wannan hadisi akan cewa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya nema mata gafara an hana, wannan baya gwada cewa to kenan suna cikin wani yanayi mara kyau. Sai na ce to ai ga wanda zai yi tawili mai kyau da yake kyautata zaton iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin yanayi mai kyau, zai ce to ai hana sun ba yana guda dole suna cikin wani yanayi mummuna ba. Hanawan yana ɗaya daga cikin abun da yake gwada cewa ma ba sai ya nema musu gafara ba, saboda ai suna daga cikin ahlul fatra ko suna daga cikin wanda ba za a tuhume su da wani laifi ba, saboda haka Annabi ba sai ka nema musu gafara ba. Sannan kukan da za a ce ma sun yi din, wannan kuka yana iya kasancewa daga cikin kuka na farin ciki saboda bishara da ya samu na cewa suna yanayi mai a kyau din. To za a iya tawilinsa ta wannan fiska har yau. Sannan abu na biyu, nukɗa ta biyu, akwai muhimmiyar nukɗa wanda ya kawo wanda na ji daɗinta. A yayin da waɗanda suke ƙoƙari sai sun tabbatar da waɗannan hadisai tare da cewa babu wani lafazi da ya ce mahaifin manzon Allah a kafiri ko mahaifiyar Annabi kafira, sai kuma sun tabbatar da waɗannan lafuza duk da ba Annabi ne ya yi amfani da waɗannan lafuza ba. Sannan idan ka tashi za ka raunanta waɗannan hadisai, su ce san ba za a raunanta su ba saboda suna cikin Sahihul Bukhari, suna cikin Sahihul Muslim. Amma fa akwai waɗansu hadisan wanda suka tafi akan irin wancan fahimta na cewa iyayen Annabi ba 'yan aljanna ba, ma'ana kenan 'yan wuta. Alhalin su a waɗansu hadisan suna raunanta su kuma suna cikin Sahihul Bukhari, tare da cewa ma ba su da wani hatsari sama da wannan hatsarin. Misali, kamar yadda ina gani Muhammad Nasiruddin Albani yana da ra'ayin cewa 'yan wuta ne, to amma kuma sai gashi yana raunanta waɗansu hadisai da suka zo cikin Sahihul Bukhari. Misali, wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina nufin wannan hadisul kudusi, da Annabi yake cewa ana khasmuhum yawmal qiyamati, yake cewa salasun ana khasmuhum yawmal qiyama, mutum uku zan yi ja in ja da su ranar gobe kiyama, rajulun a'ta bi summa gadara, mutumin da ya bayar don nisa na ya yaudara, wa rajulun ba'a hurran fa akala samanahu, da mutumin da ya sayar da ɗa ya ci dukiyarsa, wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu, da mutumin da ya yi kwadago ya kammala ba a biya shi haƙƙinsa ba. Muhammad Nasiruddin Al-Albani wannan hadisin, kamar yadda muka sani, ya ce al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi a hadisi na 2020 wato da ɗari.
Oh no, Sheikh ya drop, ya drop. Ya sake kira. Sheikh Sahibu Raddi, wato point da ka make suna da very interesting, very interesting. Domin littafin hadisan nan akwai hadisai masu zafi-zafi da yawa ciki. Shi yasa ka kai point, main point ka ne, ka ce wanda ya yadda littafin nan da ya ciro wannan hadisi game da iyayen manzo Allah suna wutan, Ya yadda kowane hadisi kuma da aka fito da shi cikin littafin na mai zafi, komin zafin shi, mai shi ya karɓi.
Salamu alaikum.
Na'am, ko ba haka ba ne, Sheikh? Eh, mai shi tunda ya karɓi na iyayen manzala ya karɓi kowanne kuma mai zafi ciki. Ko ba shi ne pointin ba? Na'am. Oh no. Eh, Sheikh Saibu Raddi shi kuma ya samu drop cikin networking shi. Main point in Sheikh kenan. Kuma in ka duba ta wani ɓangare, mutane da dama sun reason da irin wannan point da. Ina ci salamu alaikum, ana ji na?
Na'am, muna jin ka
Sheikh Saibu Raddi, na ce point da ka make na suna da nauyi, domin kagan littafin hadisai akwai hadisai da yawa masu zafi-zafi ciki, amma kai kana gan kamar in mutum ya yarda da wannan littafin nan, ya kamata kowane irin hadisi aka fito mishi da shi domin ya tabbatar yana girmama maganar manzo Allah, ya karɓi duka, kare yi selective, kare ya karɓi ɗaya ya bar wani, ya karɓi duka. Amma in mai shi
Tunda shi baya tantancewa ba.
Na'am, shi yasa in ya karɓi ɗaya, in ya ki karɓan wancan nan, indirectly na kana gan kamar mai shin nan ya munafurce manzo Allah kenan, kuma ya rena manzo Allah, bai karɓi maganganun shi duka ba. Shi yasa in ya zo ya ce ya yarda da maganan iyayen nan domin yana girmama manzo Allah, ka kana ga munafunci na ciki, domin ga sauran maganar manzo Allah ya je wannan gefe. Na fahimce ka da kyau ko?
Yau ƙwarai ku haka yake. Ah, to dakta, ai yanzu gashi wata magana da dan uwa shigo da ita wanda ya kira daga Abuja.
Na'am.
Ai kaga ni ban santa ba, da ke ban bibi shi wanda ya wannan maganar na kafirta mahaifan annabi, ban bibiye shi ba.
Na'am.
Amma yanzu na ji ta an ce da kansa ya yi itirafi, ma'ana ya yi yadda cewa babu wannan lafazin a hadisi.
Gaskiya ya faɗa ko babu.
Amma ce malamansa ne suka faɗa.
Eh, su Fauzan, Sheikh Fauzan.
Su Fauzan, masha Allah. To, Fauzan kaga ai ba addini ba ne, ba a ce a bi shi ba. To, a nan kaga abin da ike nuna wa duniya, kaga ya tabbatar da maganar da nake cewa maganar kafirta mahaifan annabi da kai su wuta wal iyadu billah, dogaro da cewa annabi ne ya faɗa ko an rawaito ne kuma ya ruwaya ta inganta a wajensu, cewa kawai so ne a rai da kawai mugun ta'assubanci da ra'ayin riƙau, ba wai ilimi ba ne, ba wai dan annabi ya faɗa ba ne. Kaga shi ma gashi ya ce a'a, ba fa annabi ba ne ya faɗa, malaman su ne suka faɗa kuma suka bi malaman su akan haka. To ai kaga sai mu ce ai kada ajjahizatu qawla kulli khadibi. Fauzan ai ba a aiko shi ba. Fauzan inda yi daidai za a karɓa, inda yi ba daidai ba za a aji. Wanda aka ce abu kai tsaye gaba gaɗi shine Muhammadu Rasulullah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Kuma haka mumini ya kamata ya zama. Mumini ya kamata ya zamto binsa kai tsaye ga manzon Allah. Ya zamto tare da malaminsa idan malaminsa ya dace da gaskiya. Idan malaminsa ya saba da gaskiya, ya saba da malaminsa a nan, ba yana nuna ya rabu da malamin gaba ɗaya ba, amma dai a nan ya saba wa malamin, ya sake shi, ya kama gaskiya. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata a tafi a kai. Mu zamto ana wa shaykhi ma'al ana wa ma'a shaykhi wal haqqi idza mattafaqa wa idza maktalafa kana al haqqu aula. In zama tare da malamina da gaskiya idan suka haɗu, in sun rabu kuma sun yi baran-baran, in bi gaskiya in bar malamina. To kaga wannan ya cewa kaga yanzu ya zo ya gobare ya tada rikici a ƙasar nan, shi yana daga can wata ƙasa ma aka ce ya wannan ƙazaman kalmomin da ba annabi ba ne ya yi su, malamansa ne suka yi su. Ya kamata yanzu ya fito ya gaya wa duniya wannan abin da ya faɗa a Kibla FM, kamar yadda ba wanda ya sa yi wancan program ɗin, ya fito ya gaya wa duniya a takaitaccen bidiyo cewa wannan fa maganar ta kafirta mahaifan annabi ba fa shi ya faɗe ta ba, malamanmu ne suka faɗa. Ya gaya wa duniya malamansa ne suka faɗa, kuma shi ma ya yadda da abin da malamansa suka faɗa.
Ya faɗa nan kan Kibla FM.
A to kalas, shi kenan, tunda ya riga ya faɗa. Magana ta riga ta ƙare. Yanzu kaga rigima ta tashi daga kan maganar riwaya ta koma kan abin da malamansa suka faɗa. To yanzu tuhuma ta dawo kan Fauzan. A ina Fauzan ya gano wannan abin da ya faɗa? Ko kuma a'a, yana da hurriyar ya ga dama ya faɗa wa annabi da abin da ya ga dama, ko annabin bai faɗa ba ko ya faɗa. Wannan yanzu shine abin duba. Don sunansa Fauzan kawai sai ta halatta ya gaya wa annabi abin da bai faɗa ba. To su ɗin ma idan muka bi karatu a hankali za ta tabbata duniya ta gane cewa fa wannan fa maganganun haɗarin siya isa. Maganganu ne da aka saƙa su don a nuna wal iyazu billahi gazawar annabi akan mahaifansa, gazawar annabi akan baffansa, gazawar annabi akan duk wanda ya masa wata gudunmawa ta alkhairi. A lokacin da yau Fauzan yake son annabi ya cece shi, da duk mai ɗauke da irin aƙidar Fauzan yana son fa annabi ya cece shi a ranar alkiyama. Haka ne, dakta? Kowa yana sa rai, yana so.
Na'am, bismillah. Muna
Amma kuma baya tsammata wa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama samun najati da rabauta a ranar alkiyama, dan a nuna wa duniya ga gazawar annabi. Yau ta tabbata suna gaya wa duniya gazawar manzon Allah. Yau wanda ya zo shi a baya a ƙarshen zamani, ga mu mun ce muna son manzon Allah kuma muna sa ran son annabi ya yi mana amfani, annabi ya cece mu. Amma a daidai lokacin da duk wanda ya amfanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaunaci manzon Allah ƙauna ta haƙiƙa, an rawaita mana an ce kuma ga inda zai je. Ta inda zaka gane haka, Fuad, kafin mu ƙara gaba, dakta, afwan, afwan. Maganar Abu Lahabin. Abu Lahabin ɗin nan, Ƙur'ani ne fa ce ɗan wuta ne. Ko ba Ƙur'ani ba ne?
Haka ne.
Ba su da ja, Ƙur'ani ne faɗa. To ƙaddara bisa taƙadiri fa, bisa taƙadiri yanda suke faɗa ɗin, sun ce misali iyayen annabi wal iyazu billahi ba 'yan aljanna ba ne. Laifinsu a wajensu shine iyayen annabi ba su musulunta ba, ko? To na san ai ba za su yadda da cewa Abu Lahab ya musulunta ba. Sun san dai Abu Lahab kafiri ne, kafiri kuma mai cutar da annabi. Iyayen annabi kuma ko ba su musulunta ba dai ba su cutar da manzon Allah ba, sun dai kawo maka manzon Allah, kuma duniya tana amfana da abin da suka kawo. Da wannan babban ajiya da Allah ya asu. Ƙur'ani ya fito ƙarara ya ce Abu Lahabin ɗan wuta ne. Amma ba mu ji Ƙur'ani ya fito ƙarara ya ce iyayen annabi wal iyazu billahi ɗan wuta ba ne, ba mu ji ba a Ƙur'ani. Ba mu ji ba. Amma yanzu idan ka koma riwaya, me matsayin Abu Lahabin? Shi fa an rawaita ta'aliƙan kamar yadda na gaya masu ce kai mu'allakan, Bukhari ya rawaita daga Urwa cewa an yi mafarki da shi, ana ya ci ya nuna yatsansa cewa ana shayar da shi daga janna su da yantar da Suwaiba, wacce Allah ya mata arzikin shiga jerin waɗanda suka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dakta, kana tare da ni?
Muna jin ka. Muna ji, muna ji, muna jin ka.
Salamu alaikum.
Sheikh Saibu Raddi, muna jin ka. Oh no, ya samu wannan breaking nan kuma. Ina ce mun doki kira ɗaya ko biyu kuma mu kara, sannan mu gama shirin da yau, mun dawo mu zo mu ci gaba insha Allah. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, website mu shine cablefm.com. Wato akwai wanda suka ce wai wannan maganan da Sheikh Saibu Raddi yake yi, inda ya ce wai duk wanda ya yarda da wannan hadisi game da iyaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya fito cikin littafin sahihan hadisai, wai ya kamata mai shi ya karɓi kowane irin hadisin da aka kawo cikin wannan littafin nan. Wai akwai ire-iren maganan nan game da wasu sahabbai, amma in aka kawo sha ce ba karɓan wannan, amma na iyayen manzan Allah na wai an karɓi wannan. To wasu sun rubuto yanzu da sun ce wai bambanci ne, waɗannan nan an nuna kamar dohifan hadisi ne, yasa bai kamata yana maimaitawa ba, amma na wato iyayen manzan Allah nan Wai an tabbatar kuma kamar shi nan sahihin hadisi ne, ya inganta. Wai shi sa bar hadawa. Wai Sheikh ya sani karara kaman ba kowane hadisi ne yake ya inganta ba. Yasa wai bar hada abin na haka nan, yana yin haka nan, wai yana sai confuse mutane ne. Ga Sheikh ya dawo. Sheikh, ba za ka gama mutane game da Alaikum salam.
Assalamu alaikum. To, a dakta, ai kamar an yi irin tambayin nan a baya in ban manta ba.
Gaskiya ne.
Lalle an yi irin ta kuma na bada amsa, amma zan ƙara. To, da masu rubutun nan da wani fitowa a cikinsu ko kuma ya turo wani malamin nasa, a matsayina na almajiri sai mu gwada ingancin hadisan da na kawo. Idan fa suna son su faɗi haka, suna son su gwada min jahilcinsu ne. Saboda ruwayoyin da na fara kawowa, na fara kawowa ne a cikin sahihan nan guda biyu. Na fara kawowa a Bukhari, bayan na gama kawowa a Bukhari na tafi Muslim, su ma na kawo su rututu, sannan na ɗauke na sauka na tafi wasu littattafan na hadisi. Suna so su ce min yanzu suna hukunci ne akan abin da ba su sani ba, ko kuma a'a sun fahimce ni amma suka take gaskiya da gangan, suka jefe ni da cutar su domin su su sulale. Ramatni bida'i hawan sallat. Duk ta waɗannan littattafan an ce ingantattu. Idan kuma yana magana ko suna magana sauran littattafan hadisi kamar da nake ishara zuwa gare su, kamar irin Musannaf na Ibnu Abi Shayba, kamar Silsilatul Ahadith Sahiha, wanda ita ma bai kamata su sata a ciki ba dan tana daga cikin marji'in da na yi amfani da ita. Shi ma littafi ne da Albani ya taskace ingantattun hadisai a mahangarsa ya sa su a ciki. Bai kamata ba su yi maganar inganci ko su yi maganar rauni, su ce wai na kawo hadisai wai wanda ake ganin cewa raunana ne. A'a, a fa inda wannan hadisin aka gan shi ake yaɓa wa mahaifan Annabi wannan magana, a nan fa na fara ciro waɗancan maganganun da na ce su me yasa ba a gaya musu. Kaga bai kamata mutum ya zo ya yi magana cewa wai an ce to su waye suka ce waɗannan kuɗin kuma da'ifai ne. Kaga idan kuma mutum yana so ya nuna cewa waɗancan littattafai kamar irin su Musannaf Abi Shaiba, malamin Bukhari da sauransu, suna so su ce min a'a, ai su ba a tantance su ba, ba a ce ingantattu ba ne. To gaskiya idan mutum ya haka, to yana nuna min gaskiya a bai ma kamata ba ya yi rubutu. Hatta irin wannan jami'a ta Kibla FM ta girmi masu irin wannan tunanin su yi rubutu ko su sa baki a ciki. Gaskiya, saboda wannan makaranta ce, wannan Kibla FM na ɗauke ta a matsayin katafariyar jami'a. Suna so su ce mini kenan duk hadisin da ba a wannan littattafan ya zo ba, ba ingantacce ba, ko kuma a'a ba za a sami ingantattun hadisai ba sai a iya wannan littattafan, sai a Bukhari sai Muslim kaɗai kenan, su kaɗai ne za a sami ingantattun, sauran duk ba za a samu ba. Me ya to amfanin waɗancan littattafan da malamai suka rubuta in su ba za a samu ingantattu ba? Kuma wannan ita ce aƙidar da take damun da yawa daga cikin musulmai, ake faɗawa cikin ibtila'atu. Abinda Annabi ya faɗe shi, amma saboda bai zo a Bukhari da Muslim ba, sai a dinga yi wa kallon abin hadirin kaji. Duk girman abin a cikin addinin Musulunci, duk girman abu, ko wannan zancen mutawatir ne lafzan wa ma'ana, za ka ga ana masa kallon hadirin kaji saboda bai zo a waɗancan littattafan ba. So saboda haka gwara da Allah ya sa ma suka yi wannan rubutun, na samu dama in yi ga yauna in idan wa duniya wannan saƙon da wannan duhun kan da wasu suke ciki, gashi suna kwatanta irinsa. To idan da sun gira, da sai su fito su ce riwayar kaza da ka kawo ba a Bukhari take ba, ba a Muslim take ba, da ifiya ce. Dan ba na tunanin za su nuna min a cikin Bukhari su ce da ifiya ce, ko su nuna min a Muslim su ce da ifiya ce. Ai na kawo a cikin Bukhari. Ai akwai sahabban da Annabi ya ce an ce masa ilan nari wallahi wallahi wuta za a kai su. Ai a Bukhari take. In kuma da ifiya ce su fito su tabbata. A Muslim na kawo cewa Abu Sufyan
adu shi wanda rantsuwa ma ka yi wannan maganar na fa.
Da rantsuwa, ai ba ni na kirkira ba. Kuma a Bukhari take, kuma na faɗi lamba. Na Muslim na faɗa, wuraren duk na faɗa. Dama sai da na fara, ai za ka ga tsarin karatu na, ko hadisi zan faɗa. Dakta, za ka ga sai na in ka ga na tsallake Bukhari, to na san babu ne a ciki.
In akwai, shi ne farkon karin kumallo, saboda su malaman hadisi ne suka ce idan Bukhari ya kawo hadisi, to wannan hadisin suka ce jawazal qantara, ya tsallake kwale-kwale, ya tsallake rijiya da bada, ya sha. In dai ya zo a Bukhari, to wannan hadisi ya sha. In kaga ana kokawa da hadisi, to ba a Bukhari ya zo ba. Mu kuma muna cewa a'a, ko a Bukhari akwai hadisan da ba na gaskiya ba ne. Kuma a bisa ka'idar su malaman, ai ka'ida suka shimfiɗa suka yi rubutu. Bukhari da ya ce sahihinsa, afallahu anna wa anhu, ai cewa yayi Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari idafa ce aka yi, ma'ana ingantattun hadisai a sharaɗin Bukhari, a sharaɗinsa, abin da yake ganin shi in ya samu a wajensa wannan hadisin ya zama ingantacce, to zai yi a wajen wani ba ingantacce ba ne. Hatta dan uwansa Muslim suna samun wannan.
Bi ma'ana opinion, according to shi opinion shi Buhari kenan.
According to his personal opinions, kamar shi kansa Muslim shi ma ce Sahihu Muslim, ma'ana ingantattun. Wasu da yawa ma ba sa gane wannan istilahi, shi yasa da an yi maganar hadisi zan da ta an karyata annabi, wal iyazu billah. A'a, sharuɗa ne Muslim ya kawo nasa, Bukhari ya kawo nasa, Ibn Khuzaima ya kawo nasa. Da haka za a ce Sahihu Ibn Khuzaima. Ibn Hibban shi ma da nahi sahihin zai ce Sahihu Ibn Hibbana, ma'ana ingantattun hadisai a bisa sharaɗinsa. Da haka za ka samu sai wani ya istidraki, kamar misali Alhakim ya kalli ga irin sharruɗan da Bukhari yake shimfiɗawa wajen karɓar hadisi, ga na Muslim, sai ya duba wannan hadisin, ai gashi yanda Bukhari ya gindaye sharruɗansa, wannan riwayar ta cika sharruɗa, bai kata ba, ya ce to an masa istida, an riskan masa da ita, bai kawo ta ba amma ta cika sharaɗinsa. Muslim ma sai ce ai wannan riwaya ta cika sharaɗin Muslim, amma gashi bai kata ba a littafin, sai ya ce to a rubuta ta, ita ma an riskan masa ita. Sai ka ji an ce sahihun ala sharɗi shaykhaini, wannan riwaya ta cika sharruɗan Bukhari da Muslim, amma walam yukharrijahu, ba fa su kawo wannan hadisan a littattafansu ba, amma ya cika sharruɗan su. Ko kuma wani a ce a sahihun ala sharɗil Bukhari walam yukharrij, ko sahihun ala sharɗi Muslimin walam yukharrijhu. Sahihi a bisa sharaɗin Bukhari sai dai bai kawo shi ba, sahihi a bisa sharaɗin Muslim sai dai bai kawo shi ba. Wannan shine abin da ya kamata al'umma ta gani. Ni abin da nake gani, girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da yake gaban mu. Wannan kalmomi da ake faɗa da wannan ruwa da ake tabbatarwa, babu abin da suke kawa cikin sahar al'ummar annabi illa rikici, illa ya miɗiɗi, illa ta da zaune tsaye, wanda ko kaɗai wannan ya isa ya tabbatar ma da cewa a cikin garin akwai tsakuwa.
Wai ka shirya wani, amin amin ya Allah. Wai ka shirya Sheikh Sahibu Raddi, wani ya mini magana wai na son ku gamu, amma mun yi magana ta kasa, in an dace ne mun dawo ku gamu kan wannan hadisan na insha Allah. Za mu duko kira na ƙarshe yanzu mu ji muryar mai shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, Allah sa ka da alkhairi, ya kake, ya family?
Alhamdulillahi rabbil alamin, muna ba barka da shigowan Shehu a Ustaz Al-Mubajjal Ad-Daktur Sheikh Sahibul Radd
Suna na da nauyi.
Radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi an.
wa ankum
Amin.
Amin wa iyyakum ya sada.
Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, waton mun gode wa Shehu kuma mun saurari karatu kuma mun sha karatu. Wanda kuma Allah ya wanke zuciyan shi kuma ya sha karatu. Wanda bai sha wanga karatu ba, to akwai matsala da zuciyan shi fa. She ya nemi magani, wani paracetamol ya wanke ta.
Ba aya zai karanta ba, magani zai sha wanda zai shiga ce. Ciwo ciwo ya yi
tsanani. Aya zai musu aiki, shi ba sai paracetamol.
No, muna ji.
Eh, don ayan ana yi musu ruwan hadarin ayoyin da hadisai authenticai waɗanda yake suna tafiya da ayoyin, amma ba su waiwayowa su dube ta. To shi yasa yanzu paracetamol za mu gama su da shi. Wato Sheikh Fuad, ka gan batun munafuncin ga da an safari. Wato ita munafuncin ga zamanin mun ga ai gane ta sauƙi ne, Sheikh Fuad.
Zamanin mun ga.
Gane ta sauƙi ne.
Ka san wasu kenan, ka ba da sunayen su ta kasa gane ta kasa ka A ta kasa ka ba da sunayen su, ya kamata in gane su.
san wani. Eh, ko kai ka san wani. Wato na daga cikin abin da ke durmuyatar da mutane da dama, yan uwayen mun ga, karkatan hankulansu zuwa ga waton doko ilimi kasan Larubawa. Wanda ya je kasan Larubawa, mu ce Makka ko Madina, ya doko karatu, yana gani waton ba kamar shi cikin duniya, kuma babu wata ilimin da za ta yi a ala in dai munzilin ba kasan Larubawa ne ta fito ba. To alhamdulillah rabbil alamin, Afirka Allah ya ba mu malumman da yake Larubawa shi dai su zo gaban su su yi karatu. Qur'ani Ubangiji ya saukar da ita da kalmar Larubawa, Larabci. To amma al'arab sa'abun hatta al'arab. Ita lugga ta Larabci tana da wuyan gaske, hatta Larubawan da kansu yana gagaransu wata luggansu. Cikin nafsin Qur'ani fashe Fu'ad, kar mu manta, al'arabu ashaddul kufr wan nifaq. Mafi ƙarfin kahurci nan ake nan su suka fi kowa. Ɗaya kenan. Kirari kenan da Allah ya musu. Sa'idin nan kuma da nifaq ita ce waton gulma ko munafunci. To yau wanda yake ai mai kilarin wannan, she ka je ka doko ilimi wurin shi, me ka doko? Ashe ka doko wani abu. Ka doko wani abu. Yau kuma nan cikin Kur'ani mai Allah ke faɗi muna game da cin kuɗaɗen marayu? Duk wanda ya ci kuɗin maraya, wuta ya ci, zai biya ta kuma za a sa shi cikin wuta fa. To yau duk waɗannan da ke zuwa suna aibanta iyayen Annabi suna cikin wuta. Zan tambaye su, sun taba jin iyayen Annabi sun ci kuɗin wani maraya? Sun taba jin an ba wani iyayen Annabi kuɗin rijiya su gina suka ci? Sun taba jin an ba da kuɗi a gina masallaci iyayen Annabi suka ci?
Shehu.
To waɗannan su ne ‘yan wuta, ba iyayen Annabi ba.
Oh, Shehu.
Eh, Shehu Fuad.
Inda ka suke
Su waɗannan su ne ‘yan wuta, don Allah ya faɗi musu ƙarara, wanda ya ci kuɗin marayu don wuta ne. Wuta ya ci. Amma kun ci. Oh, iyayen Annabi ni banza kuka rena? To wannan shine alama na munafukai. Alama kenan na munafukai.
Shi sa wanda ya ci kuɗin maraya ba miji sallah kenan ya mutu ko?
Ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusahum tatluna Alkitaba afala ta'qilun.
Shi yasa wanda ya ci kuɗin maraya ba mishi. Wanda
Kuna zuwa ku buɗe littattafai ku ce wai Annabi an kawo hadisi. Yau Sheikh Sahibul Raddi, Sheikh Fuad, waɗanda ke rubutowa game da cewa wai waɗannan hadisai na waton a sahabbai, wasu sashin sahabbai za a kai su wuta, yana cikin nafsin littafin da suka je suka karanta suka ce iyayen Annabi na cikin wutan. Me yasa wannan na iyayen Annabi na cikin wutan ba su ce da ifi ba ne?
A wannan an inganta shi, baka ji ba ne?
Wai waye inganta shi?
Wa inganta abu kuma ka zo ka ce wai me yasa ba su ce wannan da
To su zo muna da wanda ya inganta shi.
Ya salam.
Na ɗaya kenan. Sa'idin yanzu wanda suke cewa da'ifi ne, wai waye da'ifantar da shi? Shi kuma su zo da wanda ya da'ifantar da shi. To in wan kun ce wai da'ifi ne, me ya kawo shi cikin sahihi, littafin da aka yi suna sahihi? Kaga akwai question da dama wanda yake yana need answer.
Mun gode.
Yau kai titling abu ka ce mishi wanga authentic, sahih, sahih, shi an ka samu wani abu kuma da'if ciki, kaga abin kuma bai zama sahihi ba.
Wai kagan wai matsalan Shehu, wai matsalan ku ne ba ku ji magana.
Bai zama sahihi ba.
An ce muku abu an inganta daban ne da aka ce maka sahihi ne, da yake ka same shi cikin Sahih Buhari ne.
Wai ba
Ya kamata ka zo kuma ingancin abin wa
kuma waye raunanta, sai su zo mana da shi.
Ana ga maka inganta ba kuma kana ta maimaitawa sai ga a inganta ba ka ga maka kuma kana ta ja. Mun gode maka da kira. Na ce Allah saka da alheri, mun gode. Ah, Sheikh Sahibu Raddi, Shehu ya ban mamaki.
Na'am.
Domin ana tunasar da shi kamar wani abin an ce an inganta abin. Shi kuma ya zo yana ta cewa kamar abin na an ce sahihi ne. Wai kasancewa abin yana cikin littafin sahihi na bai nuna kamar ya skip wannan wato level inganci ba, ya kamata inganta abin nan. Ka gani? Sai ta wai wanda ku kuka kawo ne wai ba inganta shi ba, amma maganga yana da inganci. Akwai bambanci. Ka gani?
To, Wannan wasu malamai aka samu a ƙasa suke faɗan haka kenan.
akwai bambanci. Sheikh Sahibu Raddi. Ina so ka doki the next 5 or 6 minutes ka summarize mu da wannan presentation. Sannan wannan malamin nan da ya ce kuna so, yana so ku gamu, na yi magana da kai ta kasa a kan wannan hadisan da ka zo da sun nan. Ya so mu sa rana a fito a zo a duduba cikin. Akan haka, bismillah Sheikh, muna jin ka.
To alhamdulillah, zan taƙaice jawabai in ce khulasa a cikin abin da na faɗa cikin maudu'ai da zan tattauna dangane da wannan matsala. Wannan ita ce gaba ta farko wacce na tattauna ta ita ma a gurguje a taƙaice duba da yanayin a lokaci. Don haka
ka kare a soma tukuna, wake kan line wani ne? Wa alaikum salam, ya sunanka?
Sunana Sadiq daga nan Taraba Jalingo.
Daga Jalingo. Eh, aiki ya zo kenan domin Jalingo nan wai littattafai batu yayi manzalin na kurubuta da yawa. To ka kira Sheikh Saib Radi. Eh?
Wannan tsirmin malamin ya rubuta dai mu
Ba ku ka rubuta ba. To kaga sai dai ya ce ya fi da kanshi ciki, wasu ba shi ciki. Ya tsara. To yi magana domin Sheikh zai kulle muna shiri, yi magana da sauri iya kudanwa.
Allah saka wa malam da alheri.
Amin, amin ya Allah.
Na ji daɗin ana program kan iya nan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallam. Masha Allah. To malam kuma yana maka fata alkhairi. Malam kuma yana gaishe ka, yana maka fata alkhairi. Amin, amin, amin. Masha Allah, Sheikh Sabu Radi dan wani daga wato Taraba State Jalingo ya ce ya kira ne maka fata alkhairi. Bismillah, a summarize muna Sheikh. Bismillah, mun gode.
To, a kulasar wannan muhadara ko in ce gabatarwa a taƙaice, wato al'umma in ke so in haskawa, kuma kamar yadda na faɗa duk lokacin da ciwo ya sabunta to dole magani ya sabunta, shine wa in uttum udna. Abin da ike so al'umma ta gane a iya gaɓar da na yi karatu a kanta, ina ci gaba da nanatawa, shine duk waɗanda suke cin zarafin mahaifan annabin nan, suke cutar da manzon Allah da irin wannan muggan maganganu da suke gaya mahaifansa, kamar yadda nake faɗa, kawai wata cuta ce a cikin zuciya, wata kawai ƙiyayya ce ta ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zuciya, amma ba wai magana ba ce ta ilimi. Kakka zaci wani in ya zo yana faɗan wannan biyan wani abu yake faɗa na ilimi, a'a, yana gaya maka abin da ke zuciyarsa ne.
Tun daga wani ma ya ce shi abin da malaman sai suka faɗa ne yake faɗa, amma fa ya zo ya kama lamba hadisi a Muslim na kaza da kaza, amma kuma a ƙarshe ya ce malaman sa. Kakka zaci cewa mutum wai yana tutiya wai da Ahlus sunna ne, ni annabi ne ya faɗa shi isa in ke faɗa. A'a, wannan ai wasa ne. Nawa ne abin da annabi ya faɗa a inda ya gano wacce ya gaya wa mahaifan annabin, amma ta gagara, bai isa ya faɗe ta ba, bai isa ya tabbatar da ita ba yanda take, bai isa ba. Dama dama ma waɗanda suke ƙoƙarin awwala ta. Shi ko tawili ai ba haka kawai ake tawili, yana da mawazin da ake ɗora shi. Akwai abin da ake kira tawil, akwai hazayan. Don haka a cikin littafi na Ha'ula Baiti Ahli Baiti na zo nake na yi wani babi mai suna hazayanun ko ta'awilun am hazayan, tawili ko renin hankali. Wani lokacin tawilin sai kaga ya fi kama da renin hankali, ma'ana nassi ya yi gaba ya nausa, sannan tawili ya yi yamma ya nausa. Wannan kenan. To don haka al'umma ku sani cewa masu faɗan wannan maganganu akan mahaifan manzon Allah babu wani abu da yake cikin zukatansu kawai illa ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in suna so su tabbatar da cewa lallai annabi ne ya faɗa shi isa suka faɗa, to su zo a inda suka ga wancan ga wasu da muka nuna musu in ba su gani ba. In kuma da sun gani suka ɓoye, to su fito da wannan ilimi da suka ɓoye. In kuma ba su gani ba, to yau gashi na nuna musu, su fito su tabbatar da wannan. Sannan aka yi abin da bature yake kira balance, suka yi wa kansa adalci, suka samu sawiya, suka samu daidaito, to sannan kuma sai a saka kafa cikin yanda za a ruguntsuma kan waɗancan riwayoyi, sannan suka isa a yi magana da su. Amma duk wanda ya gaza tabbatar da waɗancan riwayoyi, yana ganin waɗancan su manya ne, ba za a gaya musu ba. A to kada ya zo ya ce ya cika mutane baki ya ce ai shi annabi ne faɗa, shi yasa shi hadisi ya inganta. A kawai wannan abin da mutum yake yi yana raina wa kansa hankali ne, kuma abin da Bahaushe yake cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Mutane masu hankali. Don haka mu muna bayan dukkanin riwaya da ta cika sharuɗan manzon Allah, muna tare da hadisai waɗanda suka inganta, suka mutunta musuluncinmu, suka girmama musuluncinmu, suka girmama annabin musuluncinmu. Duk riwayoyin da ba haka ba ne sha'aninsu, ba su ƙetare sharuɗan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gindaya ba, to nan ba ma tare da su. Riwaya ko a Akhdari take, idan misali inda za a same ta Akhdarin bisa ta ƙadiri, to in dai ta mutunta musulunci, ta mutunta annabin musulunci, to wannan alar rahbi wasu alali mara ba za mu karɓe ta hannu bibbiyu. Kuma ko a cikin Bukhari take da ake cewa shine asahhu kitabin ba da kitabillah, idan ta taɓa janabin annabi, ta gabza karo da Qur'ani, ko kuma a'a ta keta sharuɗan manzon Allah bata cika ba, to wannan za mu ce a kai ta gefe a aje ta, wannan ba ma tare da ita. Wannan bai hana wanda ya ga zai ɗauka bai ɗauka, amma dai muna gaya wa mutane janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin lura ne, abin kiyayewa ne, a sani waɗannan dattijan alkhairin da suka yi wa addinin nan namu na musulunci, gatan da suka yi, Allah bai zaɓi wannan hasken ya zo ba sai ta kan waɗannan dattijan. Don haka mahaifin annabi ake ce masa Abdullahi, bawan Allah. Wa annahu lamma qama Abdullahi ya da'uhu kadu yakununa alaihi. Annabi sai da aka kira shi da sunan mahaifinsa a cikin Alƙur'ani. Kuma mafi soyuwar sunaye a wajen annabi Abdullahi. Don haka Allah dinga kiransa da Abdu da Abdu Abdu a wurare mafiya tsada. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Bangaren wahayi, ɓangaren Isra'i, Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. A ɓangaren kira zuwa ga Allah da ke fage ne wanda yake faffaɗa, nan ma sai Allah ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Mahaifiyar annabi kwa ko sunanta ya gaya ma wane ne ita? Farar uwa Aminatu, amintacciya. Amina amintacciya. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat Aminatan mudma'inna ya ci ha rizquha ragadan min kulli makan. Dan haka al'umma, ko da 'yan salafiya ne, a kuma dai sake kar a biye ta ta'assubanci, a dai ƙara zurfafa tunani akan waɗannan riwayoyi. Alal aƙalli ko ba ku yi ibdalin su ba kwata-kwata, amma dai ai riwayoyi ne a bisa ƙa'idojin malaman hadisi ya sassu, kamar yadda za mu zo mi magana, wanda wannan ƙa'idojin malamai ne suka faɗa. Ya kamata ku bi ta kan wannan ƙa'idojin, musamman wasu ku sun je su ƙasashe sun yi ilimin hadisi, har da akwai rijiyoyin hadisin nan. Ya kamata a ce sun bi ta kan wannan ƙa'idojin. Kuma yanzu misali, idan ka zo ka ce sahabi, duk malamai sun yi ittifaqi sun ce sahabbai a nema musu mafita, ma'ana sai ka yi iya ƙoƙarinka a matsayinka na musulmi wajen nema wa sahabi mafita, wanda abin ko ya tabbata ana son ka nema masa mafita, ka kawo masa fuska wacce take mafi kyau na kyakkyawan zato. To idan aka ce iltimasul makhraj, nema wa sahabbai mafita, to ya kuma mahaifan manzon Allah, su ba za mu nema musu mafita ba? To don haka fa mu dole yanda aka ce mu nema sahabban annabi mafita radiyallahu anhum, to haka fa iyayen annabi dole ne fa a nema musu mafita insha Allahu ta'ala. Kuma koda ta bayu da arusa ko wane ne, za mu dan mu tabbatar da mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nagartattu ne, zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu ne, kamar yanda Muslim ya ajiye babi guda ya ce babin da zai yi bayani akan maɗaukakiyar nasaba mai girma, dangi mai ɗaukaka mai daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu anan muka tsaya, mun kafirta da waccan ta inna abiyo abaka finnar, mun yi imani da wacce ka wacce take daga darajar manzon Allah da kuma haka kuma Allah tsara annabi shine bayyanar annabi cikin tsatso da karankarma da mahaifa ta maɗaukakan bayi maza da mata. Wannan shine abin da nake karkarewa da shi. Wa usalli wa usallim ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikis salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Yakubu Sahibu Raddi, da ka zo ka join mu muka have wannan wato presentation. Allah ya saka maka da alkhairi. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran programs mu on Qibla FM. Website mu shine qiblafm.com. Suna na Fuadu Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.